ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Alhamis ko 26 kenan ko 26 ga watan 5 shekara ta 1443. Yau ita ce ranar 30 ga watan 12 shekara ta 2021. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya tara mu a wannan masallaci mai albarka da ke wannan unguwa ta Karmo, ko Karmo sunan unguwa kenan ko, a nan babban birnin tarayya Abuja, don gudanar wannan muhadara mai taken a tarbiyyatu inda ahli sunnati wal jama'a. A tarbiyya a wajen Ahlus sunna wal jama'a. Al haƙiƙa zan fara da ba da haƙuri, musamman wato ajizanci da gazawa ta ɗan adam da aka samu. Kusan namance da abin da za a yi saboda yanayin abubuwa. Kusan bayan ko gab da azahar na dai kama 'yan lalube-lalube. A yi haƙuri da ɗan abin da zai samu, idan Allah ya haɗa mu a wani karon la'alla a faɗaɗa ainihin darasin. Idan aka ce tarbiyya, to tana nan ɓangare daban-daban. In aka ce tarbiyya, don haka dama ne ta ƙoƙarin in gano tarbiyyar yara, ta mata, ta uwayen gida mazaje, wace tarbiyya ko ta gari. Abubuwan suna da yawa, amma a dunkule idan aka ce tarbiyya am, kowa gaba ɗaya ya shigo, to shine abin da za mu tattauna insha Allah ta'ala har zuwa ga kansu yara ɗin insha Allah. Farko dai ma'anar tarbiyya ko? Ma'anar tarbiyya kamar yadda babban malami Sheikh Muhammad Raja Hanafi Almutajalli yake cewa abin da ake nufi da tarbiyya shine bulughu shay'i kamaluhu, abu ya kai cikarsa, abu a yi ta renonsa tun yana ƙarami har ya cika ya kai yadda ake so, to ya samu tarbiyya. Ana ganewa? A yi ta renon abu, kai ta kiwon kaza, kai ta kiwo har ta zama babba, tun da wurin 'yan kaji ne nan ko? Yawa, ka yi ta kiwon rago har ya kai babba, to kaga wannan yana ɗaukar ma'anar tarbiyya kenan. Ka annahu ko wato ala wajhi tadrij, kai ta bi a hankali a hankali har ya kai. Wa mafhumu tarbiyyati min alqur'ani alkarim. Idan muka ɗauki alqur'ani, kalmar tarbiyya malamai suka ce ta zo a wuri biyu. Wuri na ɗaya faɗin Allah ta'ala wa qur rabbi irhamhuma.
وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
To faɗin Allah ta'ala wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira, ka ce Allah ka ji kan uwayena kamar yadda suka yi man tarbiyya ina ɗan ƙarami. Meye mahallu shahid? Kama rabbayani ko shine mahallu shahid, kamar yadda suka yi ta haƙuri suna kula da ni ina ƙarami har na kai inda na kai. Kaga kalmar tarbiyya ta me ta zo. Da wata ayar wanda Fir'auna yake wa Annabi Musa gori, kusan duk an san ayoyin. Ina son kawai in kawo mahallu shahid ne sai in wuce, inda yake cewa qala alam nurabbika fina.
قال ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين.
Menene mahallu shahid a nan? Idan muka ɗauki wato mahallu shahid a nan shine magana ta shi Fir'auna da yake cewa alam nurabbika, shin ba mu rene ka ba a nan cikin muwalidan, kana yaro ɗan ƙarami? Alam nurabbika, kaga Kaga maganan tarbiyya ta me ta zo. Wa tarbiyatu bi wajhin a, idan aka dunkule, me ake nufi da tarbiyya a dunkule? Za mu zo mu kawo bayanan malamai, amma a dunkule kuwa tashkilu tijahatil afradi, shine karkatar da inda ake so ɗaiɗaikun mutane su sa gaba. Kamar yadda ka san mai ba da hannu ya tsaya, duk wanda ya zo ya ce yi nan, yi nan, ai kaga yanzu yana gyara mafuskantar mai mutane inda yake so su mai su fuskanta. Tarbiyya shine karkatar da mafuskantar mutane inda ake son mutane su fuskanta, a kai su inda ake so, wato a kai su wifqa qiyamin, a ƙarƙashin wata kula ko wasu halaye mu'ayyana sanannu. Mutane da ake so a gyara su akan wasu halaye sanannu, wa i'anatihim ala takwinin nazarati salima ila alhaya, a sa mutane a ɗora su akan samun kyakkyawan fahimta dangane da rayuwa. Abin da ake cewa tarbiyya shine saita tunanin mutane akan wasu halaye. An gane magana yanzu? Saita tunanin mutane akan wasu ɗabi'u da ake so su ɗoro a kai, sannan da taimaka musu su fahimci rayuwa fahimta kyakkyawa. An gane wannan? Idan mutum ya fahimci rayuwa fahimta mai kyau, yana samun sauƙi a karan kansa, rayuwarsa da kansa, yana samun sauƙi wajen rayuwa da wani. Idan mutum ya fahimci rayuwa a bauɗe, to yana zama matsala ga kansa kuma ya zama matsala ga waninsa. Duk mutumin da bai fahimci rayuwa da kyau ba, matarsa ba ta jin daɗin zama da shi, maƙwabcinsa bai jin daɗin zama da shi, wanda yake wa aiki bai jin daɗin zama da shi, wanda ke aiki ƙarƙashinsa bai jin daɗin zama da shi. Me yasa? Dan bai fahimci rayuwa ba. Muna gane wannan? Duk matsalar nan da ka gani ta Boko Haram da bandit, wannan kalmar ce ta ƙarshe: rashin fahimtar rayuwa da me da kyau. Mutum ya ga cewa dole sai an bi abin da yake so yau, ba sai an jima ba, yau yanzu. Ba shine matsalar Boko Haram ba? Kowa sai ya yi irin musuluncinsu, kowa sai ya bi irin fahimtarsu, ko yana so ko baya so. Sauran malamai a wurinsu duk ba malamai ba ne, ko ba haka ba? Sauran musulmi ba su iya ba sai su, da wanda ke musulunci kafin su da wanda ke yi daidai lokacin su, duk bai iya ba sai su. Waɗannan bandit da ake da su a yau, babban abin da ya jefa su cikin wannan mummunan hali shine rashin tarbiyya da rashin kyakkyawar fahimta ga rayuwa. Mutum bai san cewa rayuwarsa tana da mahimmanci ba, sai ya lalata rayuwar, ya koma daji ya zauna. Malam, ko miliyan 100 ake baka kullum, amma ka koma daji ka zauna da birai da kuraye, malam, baka ji daɗin rayuwa ba. Ana fahimta? To idan mutum bai fahimci rayuwa ba, sai ya ta tsilla tsilla. Allah ta'ala ya tsare mu. To duk wannan ana kiransa tarbiyya. Amma idan an koma akalan malamai, in an koma angaren malamai, ko wato jakar malamai, me ake nufi da tarbiyya? A tarbiyyatu bil Manzur islamiyya salafi. Menene tarbiyya a tsarin musulunci, tsarin magabata? Me magabata ke kira tarbiyya? Al'amalu ala bina'i afradin, a tsaya a yi aiki tukuru wajen gina mutane, a yi aiki me tukuru wajen gina mutane bi a ƙa'ida salafiyatin sahiha, a ɗora su akan aƙida ta magabata ingantatta. Muna fahimta? Aƙida ta magabata ingantatta. Allah ya ji ƙanshin Gumi, Allah ya gafarta masa, yake cewa al'aqidatu sahiha bi muwafaqati shari'a. Kaga wannan kalma, malam, ta ishe mu karatu. Wannan kalma ta malam ta ishe mu karatu. Tunda aka ce ma ingantatta aƙida, kenan akwai gurɓatatta, ko ba haka ba? Wannan kaɗai ya ishe ka karatu. Abinda ake cewa tarbiyya a wajen magabatan ƙwarai, al'amalu ala bina'i afradin bi aqaida salafiyatin sahiha. A tsaya a yi aiki tukuru akan yara, a yi aiki tukuru akan manya, a yi aiki tukuru akan mata da kowane ɓangare na al'umma da muke da su.
Ta hanyar gina mutane akan aƙida ingantatta ta magabata. Suwaye salaf? Sahabban manzan Allah. Suwaye salaf? Tabi'ai. Sai wa? Tabi'u tabi'in. Khairul quruni qarni. Thumma alladhina yalunahum. Thumma alladhina yalunahum. Ana gane wannan? Waɗannan suke kan aƙida ingantatta. Wanda ya biyo bayansu in ya ɗoru akan aƙidarsu, shi ma ana karɓa daga wurinsa. Muna ganewa? Idan ya bauɗe akan aƙidar salaf, akan aƙidar sahabbai, sai a rabu da shi, a ɗauki aƙidar, wato aƙidar sahabban, shi a rabu da shi. Muna ganewa ai? Duk wanda ya saba wa aƙidar sahabbai, to shi ke kan ɓata, ba sahabban ba. Mun fahimci maganar? To mu je. Yake cewa wa mafahima islamiyyatin naqiya, a gina su akan fahimta ta musulunci tsaftatatta, wa akhlaqin zakiya, da kuma ɗabi'u ingantattu, wa amalin mardiya, a ɗora su akan ayyuka yardaddu. Idan aka ce aiki yardadde, ba a wurina ba, ba a wurinka ba. Aiki yardadde a wurin wa? A wurin Allah. Ana ganewa? Aiki yardadde a wurin Allah. A gina su susuwa, a gina al'umma akan fahimta ta musulunci naƙiyya, tsabtatatta. Malam, wannan zamanin muna buƙatar wato fahimta tsarkakakka, don fahimtar da ake kai da yawa ta yi dotti. Ana ganewa? Ka bar waɗancan, har cikin ahalus sunnan ma fahimtar ta yi datti. Za ga mutum ya ɗauko ruɗani, yana iddi'a'i na sunna, amma ya ɗauko wani ruɗani ya shigo da shi cikin al'umma, amma yana iddi'a'in sunna. To kaji, wa amalin mardiya, suna kan ayyuka yardaddu. A gina su akan me? Ayyuka yardaddu a wurin Allah, ayyukan da Allah ya yarda da shi. Jama'a, ina son mu fahimci wannan gaba da kyau. Mu fahimci wannan gaba da kyau. A gina, bari mu ce matasa, akan aiki yardadde, aikin da Allah ya yarda da shi, ba wanda na yadda ko ka yadda ba, a'a, aikin da Allah ya yarda a yi. Dole ko aikin da Allah ya yarda da shi yana da nassin Qur'ani a kansa, yana da nassin mai hadisin manzon Allah. Ana ganewa? A ƙarƙashin fassarar magabatan ƙwarai. Ai tarbiyyatu jilin ala na matsin sahaba. Idan baka fahimta ba, a tarbiyyantar da wani tsara akan me? Akan irin tsarin da sahabbai suka tafi akai. A samu wani generation, in yi yaran naku, a gina su akan irin fahimtar sahabbai. Ya taqiduna mu'taqadihim, suna ƙudure abin da sahabbai suka ƙudure, suna da aƙida irin ta sahabbai, suna da me? Aƙida irin ta sahabbai. Wayanta hijuna nahjahum, suna da fahimta, suna bin tsari irin na sahabban manzon Allah. Fi fahimil kitabi was sunna. Waɗannan abubuwa duka aji su sai mun gama karatu. Suna da aƙida irin ta sahabbai, sannan suna bin manhaji irin manhajin sahabbai. A Sheikh Abubakar Aljazairi, Allah ya ji kansa, malam littafi ya rubuta, Minhajul Muslim, Minhajul Mu'min, aka zo aka Minhajul Salihin. Kowane akwai abin da ake ɗora mutum akai. Manhaji yana da matuƙar mahimmanci. Ko da kuna kan sunna, idan manhajinku ya goce, ba manhaji ba ne irin na sahabbai, to za a ga dai wata irin sunna ce gurɓatatta. Ana ganewa? Wanda ta gurɓata da son zuciya. Ko da ko kun ce kuna sunna, domin ahalus sunna suna da yawa. Idan ka karanta littafin nan na wannan dattijo, kai sunan shi ya kwanta, wato ɗaya daga cikin magabata kadim jiddan, wanda yake cewa ahalus sunna wal jama'a thamaniyatu asnaf.
Ahlus sunna wal jama'a sun kai kashi takwas. Wannan sama sama da shekara 300, abin nan ɗaya 1000 baya, ƙarni na ainihin 300. Ana gano jama'a? Ɗaya daga cikin waɗanda suke magabata can can farko, wannan bawan Allah yake cewa Ahlus sunna wal jama'a thamaniyatu asnaf, sai ce muttafiquna fil usul, mukhtalifuna fil furu'. Wato sun yi ittifaqi a usul amma sun saba a furu'a. Ana ganewa? Ahlus sunna wal jama'a suna da abin nan wajen fikihu, wajen sallah, wajen wannan ba matsala, amma aqida ko da sun kasu gida takwas, aqida su iri ɗaya ce. Jama'a mun gane wannan? Aqida iri ɗaya ce. Idan wancan lokaci sama da shekara 1000 Ahlus sunna sun kai kala takwas, yanzu fa sama da shekara 1000 ake wannan magana, don an haife shi cikin karni na uku, ya mutu a karni na huɗu. Abdulkahir ibn Tahir al-Baghdadi at-Tamimi al-Isfirari, mai littafin Al-Farqu Bainal Firaq, Al-Farqu Bainal Firaq, wanda duk wata ƙungiya da ake yanzu yayi magana akan ta, sai dai ka ce reshenta, amma yayi magana kan ƙungiyar. Ana fahimta? Shi'a ne, Mu'tazila da dukkan su duk yayi bayani gwargwado, kuma ya kawo asalin su ma. To idan wannan ya ce Ahlus sunna jama'a sun kasu gida takwas, ya yau me nake so in kawo mana a nan kafin mu wuce? A yau an waye gari wai mutum yana da lokaci da zai riƙa cewa shi dan izala ne yana zagin salafiya, ko ni salafiya ne yana zagin yan ƙungiya. Haka wannan jahilci ne, jahilci sosai da rashin sanin ciwon kai. Baka ma san abin da kake ba, kuma baka san abin da ke gaban ka ba. Kai mai zagin ƙungiya, kai kuma mai zagin salafiya. Da kana da hankali baka zagin salafiya, domin ita ce asalinka. Domin salafiya tana nan kafin a yi ƙungiya. Wannan abu ne da la yunkiruhu ahad. Don ƙungiya ba ita bace aslu sunna ko farkon sunna. Jama'a mu riƙa gane wannan, ba ita bace. Kafin ita ƙungiya ce ta wa'azi, irin ta Nijar daban, ta Ghana daban. Amma duk mutumin da ya zo Ahlus sunna daga Ghana, domin sunan kungiyarsa Ansaru Sunna, ya zan ba mu ba da mu yan izala ne. Faɗa da shi ne gaban mu ko rungumar shi mu amfana da shi. Saboda Allah jama'a, in dai muna so mu wa kanmu adalci, to duk wanda aka ce maka Ahlus sunna ne, to Ahlus sunna ne. In ko ka ce ɗan saɓanin suna zai zama dalilin zagin juna a Facebook, zagin juna a kaza, wallahi za mu daɗe muna zagin juna ba mu kulla komi ba, haka kuma za mu ƙare a banza in dai ba mu daina irin wannan ba. Bare ka ce kai kana izala kaza, ka zage izala kaza, duk wannan malam ga 'yan bid'a kala kala, ga munafukai jibge, ga 'yan shi'a jibge, ga 'yan haƙiƙa masu miyagun aƙidu, ga 'yan tatsi ne. Duk baka ga lokacin tsayawa kai faɗa da su ba sai ɗan uwanka Ahlus sunna, in ban da rashin sanin abin da abin nan, wato ciwon kai da taɓewa. Wai Ahlus sunna mun san aikin da ke gaban mu, mun san aikin da ke gaban mu. Malam, in ka san aikin da ke gaban ka, a cikin 'yan bid'a ma sai ka zaɓi wanda ya fi fitina za ka faɗa mashi, in ka san abin da ke gaban ka. Don yanzu misali ɗan ɗariƙa malam bai kai haɗarin ɗan shi'a ba ko kusa, ko kusa. Saboda ɗan ɗariƙa mun yadda da ƙur'ani ɗaya, hadisai ɗaya, mun yadda da abubuwa da muka haɗu a kan shi, to ba za ma ka iya tsaya ka ƙirga ba. Ko da wajen fassara kowa zai kawo irin tasa, amma dai ya yarda cewa ƙur'anin ka ƙur'anin shi ne, shi kuma ɗan shi'a ƙur'anin sa daban. Jama'a za a haɗa su? Ai ba zai haɗu ba. Hadisanka da ka yarda da su tun daga Bukhari, to gaba ɗaya ɗan shi'a yana da Bukarin shi, yana da Muslim ɗin shi, yana da komi nashi, bai yarda da naka ba. Shi ko ɗan ɗariƙa Bukarin ka ne Bukarin shi, Muwaɗɗarka ita ce tashi, Muslim ɗinka shine nashi. Jama'a muna gane wannan? To shi ɗan tatsi ne ma gaba ɗaya ce tattara a kai bola. Eh, ko ba haka ya bari ba? Ni a gabana ɗan tatsi ne a garin nan, wannan a National Mosque ya faru, babban masallacin ƙasa. Ɗan tatsi ne yana wa'azi, ya ɗaga abin nan littafin Bukari ko littafi da mu cikin karatu, ya ce gara jarida da wannan. Ya ɗaga jarida ya ce wannan jarida ta fi wannan littafin daraja, domin ita wannan jarida ƙarya take wa mutane, shi ko wannan littafin ƙarya yake wa annabi. Wannan a gabana aka yi, ba labari wani ya bani ba. Yanzu sai in bar wannan mai mummuna aƙida in dawo kan ɗan uwana Ahlus sunna dan ina izala yana salafiya. Akwai hankali cikin wannan?
Saboda Allah jama'a, wannan fa har yayi sunna din, amma shi sunan sunna shi salafiya, ni kuma sunan tawa izala. Jama'a kuna fahimta? Tun da ni izala nake, shi salafiya yake yi, duka mun haɗu a wuri ɗaya. Inda muka saba sai mu saba. Kai, ina so ma ka kawo mun bambancin ɗan salafiya da ɗan izala. Sai dai bambancin da ka ƙirƙiro don ai faɗa. Dama ka ƙirƙiro shi ne don ai saɓani, tunda ba mu san ciwon kanmu ba, sai muka ƙirƙiro wa kanmu rigima. Bari in wuce wannan, amma na san kun fahimci me nake faɗi. Don wani da an ce salafiya kamar an caka masa mashi. Ai yan salafiyan nan sun ƙi mu baya ga ƙungiya, an ƙi shiga ƙungiyar, sai dole sai an shiga. Jama'a, ina me irin tunaninmu? Jama'a, kana iya wa sunna hidima a duk inda ka samu kanka. Ana ganewa? A duk inda ka samu kanka za ka yi wa sunna hidima. Allah ya ɗora mu akan daidai. Fatanmu shine da wanda ya fahimci salafiya a matsayin manhaji, da wanda ya fahimci izala a matsayin manhaji, da wanda ya ce ansaru sunna a matsayin manhaji, duk abin da ya fahimta, fatanmu Allah ya haɗa mu akan daidai. Waɗanda ba su gane ba, ba murna muke da rashin ganewarsu ba, 'yan bida'a, fata muke Allah ya sa su fahimci sunna. Ba wai fata muke su ɓace su mutu a bace ba, a'a, wannan ba tunani mai kyau ba ne. Fatan mu Allah ya sa su fahimci sunna su dawo su yi sunna. Saboda mu galibanin mu iyayenmu ba ahlus sunna ba ne, daga baya ne suka fahimta, mu ma muka dosana. Kazalika kuntum min qablu famanna Allahu alaikum. Tunda haka muke, Allah ya sa muka gane, to ba mu cire rai ba wani mu ma na iya gane ba. Sai dai ko idan muna so mu zama abin nan inda aka ce menene manzo sallallahu alaihi wasallam ce bashiru wala tunaffiru, sai zama mun koma muna tanfiri maimakon tabshiri. Allah ya dora mu kan daidai. To samar da wani jil akan tsarin sahabbai, yana da irin aƙida irin ta sahabbai, yana da manhaji irin manhajin sahabbai fi fahimil kitabi wa sunna, wajen fahimta alƙur'ani da sunnar manzon Allah. Kuna gane wannan? Shine ma'auni. Sannan wa yaqtaduna bihim fi akhlaqihim wa a'malihim wa samtihim. Mutum yana ƙoƙarin wanda ake cewa mai tarbiyya shine a tarbiyyantar da yara su zama suna da fahimta irin ta sahabbai wajen fahimta alƙur'ani, suna koyi da sahabbai a ɗabi'u, suna koyi da sahabbai a ayyuka, suna koyi da sahabbai a wajen halaye. Jama'a muna gane wannan? Yanzu kai malamin islamiyya, a baka yara a ce ka maida su irin hoton sahabbai, ya za a kare? Eh, malamin islamiyya, limamin unguwa, ana so ka maida mamunka irin sahabbai. Da an ga mamunka sai a tuno da Abu Zarul Gifari, a ce kai, ai wane kamar Abu Zarul Gifari, wane kamar irin yanayin rayuwar Umar, wane irin rayuwar Mus'abu dan Umairi. Ana ganewa? Liman haka ake so ka mai da mamunka inda musuluncin muke da gaske. Amma da yake abin da muke yi, malam, bai wuce zagin juna ba. Ɗai ɗaya masallaci za ka je, al'umma ba su zagin limamin su, sun rena shi, bai iya ƙur'ani ba, bai iya hadisi ba, jahili ne, wawa ne, kaza ne, kaza ne, kaza ne. Shi kuma yana ƙoƙarin me? Yana ƙoƙari shi ma zagin su, wane bai sona, wane mugu ne, wane kaza ne. Wala Allah kuna Allah ya taimake ku ba ku da matsala, amma ne wuraren da na sani yana da wahala ka tsallake masallacin da ba irin wannan fitina a kwance. Ana ganewa? Bai iya karatu ba, kai dai ka iya, ko ba haka ba? Sai wani sunna shi ma ba daidai ba ce, sai wani ma kaza ne. Subhanallahi, Allah ya gyara zukatanmu. To mu je. Shi yasa wannan gaba kullum in nazo irin wannan nakan ce alhamdulillah. Na farko dai baka kafa ma da'awa ko tarbiyya sai idan masallacinka ne. Kai ma ɗin liman ka sa haka. Idan masallaci ba naka ba ne, ka zauna a matsayinka na lebura, kai limanci wata ya kare a baka ɗan albashi, in ma masu zuciya ba da wani a shi kenan. Amma baka iya tarbiyya. Juma'an nan ban yi sallah Abuja ba, na yi sallah a gida nan wajen Mala Ahmad Algarkawi. Malam, ko da muka fito ina magana da ɗan uwa, na ce kai, mun gode wa Allah, mun gode wa Allah da ya sa masallacin mu ne wannan.
Ƙarfe 3 saura minti ko 10 ne aka yi sallar juma'a. A yi ma bayanin huɗu ba, amma sharhi ka gane, in kana da tambaya ma ka yi. To masallacinmu ne, bare wani ya zo ce ya tashe mu. Ba daga Saudiya aka ba mu kuɗi muka gina ba, bare a ba mu umarni daga can. Ba wani Alhaji ya taimake mu ba a nan. Ana bayyana ai malam, sai kun yi masallacin ku kafin za ku yi addini. Kai ka san in ba tarbiyya ba, mutum izo masallaci ya zauna tun 12:30, a yi abin da ake a natse a hankali, a yi a gama, a tashi hankali kwance, wani bai daga hannu ya yi rashin mutunci ba, liman lokaci ya yi mara mutunci. Malam, in taron siyasa ake, fitsararre ba zai faɗi haka ba. Eh, amma da yake mun rena addini, shi yasa mu idan baka da mutunci ka zo ka ce mana haka, ka faɗa ka gani. Duk yadda ka zo, malam, muna da irin ka. Eh, an fahimta ai. Dan kana tare da wawanka da wawan wani, idan izo ima wauta sai ka saki wawanka mai wauta, daga baya sai a dawo ai magana ta masu hankali. Eh, kware kuwa, ai karan bana ko maganin biri, karan maguzawa ko haka ake jago, karan bana akwai maganin biri, karan maguzawa. Yawwa, ina ja Hausa haka take, da yake ban daɗe da baro gida ba ai. Yawwa, don haka abinda ake cewa tarbiyya wajen malamai salaf shine gina mutane da aƙidar sahabbai, fahimtar sahabbai wajen Alkur'ani da sunna. Ai mun gane wannan. Ya zama suna aiki abin yarda, bi ma'ana a samar da mutane kan tsarin sahabbai wajen aƙida da manhaji, wajen fahimtar Qur'ani da sunna da koyi da halayen sahabbai da ɗabi'unsu. Qala al-allamatul Albani Muhammad Nasiruddin al-Albani, Allah ya masa rahama. Albani yake cewa la budda al-yawma min ajli isti'naf al-hayat al-islamiyyati min al-qiyam bi hadain al-wajibaini. Matukar ana so a yi rayuwar musulunci, rayuwar musulunci, malam, ba ƙaramin daɗi na ji ba da aka ce ga masallacin mata. Na zo yanzu za mu shiga da malam mai sallah, na ce mu shiga, na ya ce a masallacin mata ne. Ba ƙaramin daɗi na ji ba. Malam, in dai al'umma za su yi masallaci su bar matansu a gida suna kallon Arewa 24, malam, kuna kulla suna warwarewa, arna ma sun huta da rusa mu, matan mu za su rusa mu a madadinsu. Ana ganewa? Mu muna dama da mun tashi yin masallaci za mu yi shi kamar akurki. Muna da kuɗin yin gida har mu shiga mu ba da haya. Mu ce na da gida kaza, ya shiga wasu ya ba da haya, amma ba mu da masallacin sallah, saboda sallar ba ta gaban mu, ba masallatan ba ne. A'a, kuri ne muke yi. Amma ya kamata malam ka je ka ga masallaci sahu ɗaya sai ya ci mutum nawa yake cika sahu guda. Wallahi ba abin da Allah bai ba mu ba, ba abin da ba za mu iya yi ba. Zuciyar ce ba da gaske take yi ba, tarbiyyar da ake magana ce ba ta samu ba. Amma in tarbiyya ta samu, mutum tsayawa zai yi aiki. Masallacin mata ya kamata wannan muhadara da ake yi maza da mata ne, kowa na wurin sa zaune. Ana ganewa? Domin yanzu ka gama jin karatun nan ka je za ka yi mata bayani, to dama kowa dai matar shi ta rena shi, gani zai kawai kamfen kake, za ta yi kawai kamfen kake wa kanka. Ita fa mace mijinta daidai ba take, illa man rahimahunna Allah. Gani take wannan wani wa'azi zaka mun, kai din kana jin wa'azin ne, kana aiki da wa'azin. Kuma ko malami ne, wallahi sai ta ce ni ina mamakin da mutane suke sauraron ka, ba su saurare ka ba. Eh, ato liman fa, liman da rawani ya shigo gida, sai an dawo ƙarshe ta ce baƙin mugu. Eh, liman ne kuma shi ni mutanen da suke bin ka a baya suke bani mamaki, kai ba su dai san halinka ba ne. To idan an ce mai haka, kaga saura ma kusan duk abin ɗaya ne. Amma inda ka zo da ita ta ji bulala a jikinta, kai ma ka ji a jikinka, sai kowa ya je yi tunani, ko ba haka ba? Amma mun aje matanmu a gida, in dai yanzu ba sa masallacin nan, mu'uzami suna kallon Arewa 24. Mu'uzami, ina gaya maka wannan, ba gidan liman, ba gidan malam, ba gidan lada, sai dai Allah ya kwato mu. Eh, Imam Al-Albani ya ce in dai rayuwar musulunci ake so a yi, akwai wajibi guda biyu sai an yi, a tasfiyatu wa tarbiyya. Dole sai an saita mutane, dole sai an tarbiyantar da mutane, a kimtsa mutane, a tarbiyantar da su. Wannan kintsa mutane a saita, a ce mutum a mai saiti, duk wanda aka ce a saita shi ya nuna me? Eh, yana buƙatar saiti. Don haka aka ce a saita shi. Al'umman nan da tana kan saiti, Da wani abin da yake samun ta bai same ta ba. Yanzu wani yana malam masallacin sallah bai gagaran mu, mu zo za mu yi juma'a mu shimfiɗa tabarmi akan titi saboda zalunci, mu hana mutane wucewa, kuma yi magana ce sallah yake. Wani ma ya ce maka ai kirista ma suna yi, in an mu da su, mu kirista ne, mu menene mu? Ai ba ma zalunci mu, ko ba gane ba? Sanya tabarma ka tara hanya, kai ma ka san zalunci kai. Yana so ya je inda zai je, ka tare shi, kai sallah kake so kai, shi kuma neman kuɗi zaki, ko zai kai dan uwan shi asibiti, ya za ka tare mar hanya? Ai magana ka ce wai wani abu na haka ake musulunci. Kai ni tunda nake ban taɓa ganin masallacin mu ya cika ba, in dai ba ranar idi ba. Hawa ɗaya ne, hawa biyu ne, in dai ƙasa ma ya cika nan bai cika ba, sama ma ka je fili ga haraba. Ba shine amfanin wadata ba, ba shine amfanin a ce an wadata ba, a ce kun ko ruwa ake ba wanda ruwa zai jika. Ana ganewa ai. Amma yanzu fa mafi yawan masallatanmu a nan Abuja, ni fa ne wannan kalubalen a Abuja, na ce a gwada min masallaci ɗaya tak filin gwamnati da musulmi suka saya suka gina da kuɗinsu, guda ɗaya nake nema har yau ban samu. Ba masallacin da wani Alhaji ya raba ya ba da shi ba aka toshe hanya na juma'a ana zalunta jama'a. A ba irin wannan nake da wannan, gashi nan da wanda ya zalunci ne wannan ya yadu, ba shi nake magana ba. Masallaci guda, ba wanda gwamnati ta ba mu fili ba, wanda muka sa kuɗinmu muka saya muka gina, kuma ba hannun wani, namu ne, muna iya tunkawo da cewa wannan masallaci namu ne, guda ɗaya da ka sani. Allah shiga ta malam, ko za ka kawo ne? Eh, a'a, wato ai buɗe ƙofa akai, in akwai shi a kawo masallacin ginin filin gwamnati, domin duk wani inda ba filin gwamnati ba kai ma ka san filin ƙarya ka saya. To ba a gina musulunci akan ƙarya kuwa, sai dai kana sallah ne kafin a kore ka, kamar yadda ka yi gidanka kafin a kore ka, duk haka gidajen mu suke ko ba shi nake magana ba. Ina neman fili guda ɗaya a Abuja, filin gwamnati da musulmi suka yi taro sisi suka saya suka gina masallaci, ba gwamnati ta ba su kyauta ba, ba wani jama'a ko ta ƙungiya ta ba su kyauta ba, su suka sai kayansu suka gina kayansu don su yi sallah. Wannan ɗan ƙalubale don Allah, in an samo shi a gaya man dan rubuta an samu ɗaya. Eh, amma da an samu ina nan ina jira, kuma ba sauri nake ba. Eh, kaga kenan ba mu yi niyyar sallah ba. Kware kuwa, da kai niyyar shiga mota baka sai mota ba, da kai niyyar shiga gida baka sai gida ba. Eh, ai abu in an tashi za a yi shi, malam yiwuwa zai yi. Mu faɗa wa kanmu gaskiya, mu ce mun gaza kuma mun ƙi yin abin da ya kamata, wallahi zai taimake mu yi zuciya. Amma in kullum muna ba kanmu uzuri, da mutum ya tashi saban Allah ba sai ba kanshi uzuri, da ya tashi saba ma Allah sai ba kanshi uzuri. Eh, to ai komai an ce kaza a daruratu, shikenan sai i saba wa Allah. Wani ma sai to duk da dai kaza ba kyau amma astaghfirullah, wai zai saba wa Allah ne sai ya fara tuba muqaddiman. Muqaddiman ya ce to bari ya fara tuba amma saban Allah bai fasawa. Allah ya gyara zukatanmu. To mu je wato tasfiyatul aqidatul islamiyya mimma huwa gharibun anha. A wanke aqidar musulunci ga duk wani abin da ya shigo mata bako, ka shirke kamar shirka. Ba yadda za a yi al'umma ta ci nasara in dai ana shirka cikinta. Wannan kaɗan ne daga cikin abin da shirka zai kai mu. Boko Haram da bandit kaɗan ne daga cikin sharrin bokaye. To kaji waje hadis sifatul ilahiyya, wasu na yin musun siffofin Allah, wa raddil ahadithi sahiha, wasu na ƙin karɓan ingantattun hadisai, li ta'alluqiha bil aqidati sahiha, saboda alaƙar su da aqida ingantatta. Kaga hadisi in ya inganta, hadisi in ya tabbata, ko da ya ɓata maka rai ko ya ɓata min rai ko bai maka ba, haka yake. Ana ganewa? Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, Allah ya saka masa da alkhairi. Jajircewa da ya yi akan hadisi da ya karanta kuma ya sa haka yake kuma gaskiya ne, malam wannan alama ce ta imanin wannan bawan Allah, alama ce ta aƙidarsa kafe take kyam. Saboda wani da an girgiza shi an mai mazurai sai i janye. Kai ba ka da ikon janyewa kan hadisin da ya inganta ko da ya ɓata ma wasu rai. An fahimta jama'a? Don haka Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, ka je ka gani da gaske yake yi, in ya kawo magana to ya tsaya kanta kenan babu janyewa. Kuma haka aka san Ahlus sunna, ko da shi kadai ne zai rage, kowa ya juya mai baya ba zai janye ba. Haka aka san Ahlus sunna, aqida kenan tsayayya.
Ai ya ce kaza, shi ya ce, shi ya rubuta. Allah ya gyara zukatanmu. Wai mutum ya ƙi yadda da hadisi saboda ya saba wa ra'ayinsa ko ya saba ma ganinsa. Abu na biyu, tasfiyatul fikr Islami, gyara tunani na musulunci min al-ijtihadat al-khati'a, daga ijtihadi na kuskure, al-mukhalafati lil kitabi wa sunna, wanda ya saba wa al-qur'ani da sunna. Duk wani ijtihadi inda ya saba wa alqur'ani da sunna, aje shi ake. Misali, ana ce maka sittu Shawwal, wani yana ce maka ai Imamu Malik bai yi ba. Akwai hankali cikin wannan? Sittu Shawwal da annabi ya ce a yi, ko ba annabi ya ce a yi ba? Thumma atba'ahu sittin min Shawwal. Idan annabi ya ce a yi, magana Imamu Malik bata taso ba, ko ba haka ba? An fa haifi Imamu Malik ne hijira na da kusan shekara 90. Eh, duk musuluncin da aka shekara 90 ana yi, ko shekara 100 ana yi, kafin a haife shi duk ba a iya ba sai da ya zo. Kuma Imamu Malik cewa ya kada a yi. Jama'a, kuna fahimta? Kaga wannan ijtihadi ne na kuskure. Ko da an faɗi haka, menene kuskuren ijtihadin? Domin ya saba wa maganar annabi. Su kana nufin Imam Malik ya yi kuskure? A to kai kana nufin annabi ya yi kuskure, ko ba haka ba? Ni ina annabi ya ce, kai kana Imam Malik ya ce. In an ɗauki tawa, to yanzu Imam Malik ne ya ijtihadi na kuskure. In kuma aka ɗauki na Imam Malik, yanzu annabi kake jingina wa kuskure. Don Allah, wa ya fi sauƙi fi sabilillahi? Jama'a, ga fa hadisin annabi ingantacce, amma sai mu ce maka a ɗauki maganar Imam Malik. To wallahi duk sai an cire wannan abubuwan a musulunci. In annabi ya ce, ya ce. Ana ganewa? In da aka ce annabi ya ce, ko da Abubakar ne ya zan magana shi, aje ta za a yi. Abubakar As-Siddiq dan aljanna, in dai annabi ya ce, Abubakar ya ce, to ana aje magana Abubakar a ɗauki ta annabi. Kamar yadda Abdullahi dan Umar yake ce ma wani, ina ce maka annabi ya ce, kana kala Abubakar wa Umar, ko ba haka ba? To wanda ya ga annabin ya rayu da shi, ina ga wanda ya zo shekara kusan 100 bayan annabi? Akwai haɗi. Ka san yanzu sun ɗauko da abin nan, da an yi wata magana sai ya ce maka shaggumi fa ya ce. Wallahi akwai wanda ya ce mu wai haka shaggumi yake sallah, yana sakin hannu. Na ce to sai kuma yaya? Wai haka shaggumi yake sallah? Na ce haka annabi yake sallah, haka annabawan Allah suke sallah. Annabi Muhammadu haka yake sallah, annabawan Allah haka suke sallah. Na ce kuma ba wanda aka aiko mana mai koyi da shi sai annabi Muhammadu. Yana so ya gaya min abin din shaggumi. To ni unguwanmu ɗaya, ko ba haka ba? Kaga ko ƙarshe dai ba sai dai ka ce shekaru na bai kai cancan ba, amma ba ka ce ban sani ba. A to shine hujja. Waya ka shaggumi yake? Idan ka ce ba daidai ba ne, sai ce wannan na zagin shaggumi, sai ya haɗa ka faɗa da mutane, ko ba haka ba? To da yake irin wannan in ya zo zai kai maganin sa shi, haka shaggumi ke sallah, haka yake sallah, to masha Allah, haka annabi Muhammadu yake sallah, ni kuma mabiyin annabi Muhammadu ne. In ya ce yanzu baka bin shaggumin, ce eh, a nan wurin annabi nake bi. Jama'a, kun fahimta? Ya je ya faɗa abin da zai faɗa, wannan ba damuwa ta ba ne. Wa tasfiyatu kutubi tafsir wal fiqh, a gyara littafan tafsiri da na fiqh da sauransu dangane da hadisai masu rauni. Idan hadisi bai tabbata ba, ko hadisi maudu'i ne, ko da malamin tafsiri ya kafa hujja da shi, wannan kaga fassara ba za ta zama karɓaɓɓa ba, saboda hadisin bai tabbata ba, musamman hadisi maudu'i. Wannan hadisi maudu'i huwa al-kadhibul mukhtaliqu ala rasulillah, a taƙaice kenan, ko ƙaryar da aka kaga aka jingina wa annabi. Idan aka ce hadisi maudu'i ne a ma'aunin malaman hadisi, ko da malamin tafsiri ko malamin fiqhu ya gina hukunci akan wancan hadisi maudu'i, kaga ba za a karɓi wannan hukuncin ba. Jama'a, kuna fahimta? Ko da abin ya saba ma wani, ha to ya za a ce haka? An ce tunda hakan ne daidai a kware kuwa. To mu je gaba. Wala shakka anna ta haqiqa hadain alwajibaini, kai jama'a, in ana so a cimma wannan wajibi guda biyu, a tarbiyatu wa tasfiya, ya tatallabu juhudan jabbara. Malam, sai an yi aiki ba dare ba rana tukuru in dai ana so a saita al'umma, in dai ana so a yi wa al'umma tarbiyya, sai an yi aiki tukuru. Malam, ko da aiki kake yi ba mai rusa ka, sai ka tsaya tsayin daka aikin ka ya nuna lalle kana aiki. Haka ne? Yau ko da cewa aka yana so a rusa masallacin nan, a kwashe ƙasan, a sake gina sabo, malam, yana iya ɗaukar mu kwana 2 ko 3.
An gane ai. Ashe kaga in aikin rusa zai kwana 2, ginawa fa? To aka ce yau ka fara gina masallacin nan, da ka yi bango ɗaya sai wani ya zo da guduma ya duba nan ya duba nan, sai ya bubbuge kawai, sai ga rugu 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 ya zubi. Sai koma ya zauna a inuwa yana jira ka sake tadawa ya zo ya bige. Idan kana gini wani yana rusa, za ka daɗe baka gama ba. Idan kana tarbiyya matarka na rusawa, za ka daɗe ba a ga aikinka ba. Idan kana tarbiyya maƙwabcinka na rusawa, za a daɗe ba a ga natija aikinka ba. Malam, duk mutumin da ya gina muku gidan kallon ƙwallo a unguwa, wannan malam ƙiyayya shi da ta shedan ba bambanci. Yadda za ku nemi tsarin Allah daga shedan jefaffe, haka za ku nemi tsarin Allah daga sharrin wanda zai gina muku gidan ƙwallo, gidan kallon ƙwallo, ko gidan rawa, ko gidan 'yan iska. Kuna zaune lafiya, mutum izo i gina muku gidan dambe. Sai malam, ba mai zuwa gidan dambe sai wanda bai san mutuncin kansa ba. Amma duk wanda ya san dalilin zuwan shi duniya, ba ka ganin sa gidan dambe, ba ka ganin sa gidan dambe. Saboda gida ne na wanda suke gafalallu, ba su san abin da ya kawo su duniya ba. To wani ko sai ije, akwai wanda ya zo tadda mutane a bakin gidan dambe, ya tadda su da yawa, ya ce waɗannan fa ya kuka taru a waje haka? Aka ce ba su da kuɗin shiga. Ce a'a, ya haka? A ce mutane suna son lalacewa kuma ba su, nawa ne kuɗin su? Duk ya biya, ce duk ku shiga. Ka ji kalmar da ya faɗa, mutane suna son lalacewa amma kuma a ba su ba su lalace, duk ku shiga, ya biya. Eh, wannan ana iya faɗa da shi akan albashin liman mai irin wannan halin. A ce a ba liman albashi, ya ce a an lura masallaci bai da kuɗi, akan liman ne bai da kuɗi. Amma in da fenti za a yi ba matsala, a yi wa masallaci kwalliya, liman kuma yunwa ta kashe shi, sai kira'a da wuya dogo kamar bakon zakara. Ko ba haka ba? Yawwa, liman ba liman sai kira'a. Allah ya tsare mu. Eh, abin wato duka ne a kanmu, kuma dole mu ji, ko muna so ko ba mu so. Kuma na sha faɗin wannan duk inda nake karatu. Ba zan yi karatu ne don inda wadda akwai kalmomin da wallahi sai an rintsa ido a faɗe su, kuma a cikin musuki. Shi yasa in ka ce a zo a yi maganar tarbiyya, kai ma ina fara kallon ka tukwa, za ka ɗauki abin da za a faɗa ko bai maka daɗi ba. In ba haka ba karatun ba zai yiwu ba. Allah ya gyara zukatanmu. Don haka nan wannan abu guda biyu yana buƙatar aiki da kuma taimakekeniya min aljama'at al-islamiyyah al-mukhlisa, daga ƙungiyoyi masu ikhlasi. Kaga sai ce ƙungiyoyin musulunci masu me? Masu ikhlasi. Sai kun tsaya akan da'awa, sai an samu shababu sunna ta gaske. An fahimta ai? Idan wannan yana yin gidan lalacewa da ya gina katon gidan ƙwallo, ku gina katuwar islamiyya, ita ce kishiyar wannan wurin. Ciwo da me? Da magani. Ana ganewa? Ya yaga ku yaga. Amma idan ɗan gidan kallon ƙwallo zai gina katon gidan kallon ƙwallo, ku ko ku kasa gina islamiyya, malam ana nan wata rana sai kaga ɗan liman a gaba ana kallon ƙwallon. Ɗan gidan liman, liman yana can yana kira'a yana ba da sallah, ɗan shi na nan yana haka. Eh, Allah ya gyara zukatanmu. To dole sai an yi aiki tukuru na taimakekeniya. Wannan taimakekeniyar ne zai kawo canji. Allah ta'ala ce inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ba zai gyara mana halin da muke ciki ba sai idan mu mun gyara. Saura ka kafa hujja da wannan aya wajen siyasa, ba siyasa nake nufi ba. Idan ana cutan mutane a ƙasa, ana zalunci, ana yin abin da bai kamata ba a ƙasa daga shugabanni, da an ce ba daidai ake ba a gyara, sai ce to ai inna Allah la yughayyiru ma biqaumin, sai kawo maka wannan ayar. Wannan ayar kai ka ce ba Qur'ani bace a gwamnatocin baya, da yake waɗannan na yanzu 'yan gata ne, suna da masu kare su da yawa, kuma an san kan ƙarya suke. Kun fahimta? Ba wanda muke jin shayin mu faɗa abubuwan abin na kansa, saboda ba abin da zai iya mana ƙololuwa ya kashe mu. Eh, canza a kuma kana zaune ya zo tadda ka, sai barka da zuwa, ni ne wanda ka kaso ne a duniya. Sai gani wa idhal ma'udatu bi ayyi dhanbin, nawa aka yi? Eh, malam, ka karanta gazul fikiri na abin na Yahudu. Da malami ya taso ya fara da'awa, al'umma tana ganewa, to ya zama mutum mafi haɗari a wajen Yahudu.
Farkon abin da za su yi, za su iya tura mai mace, in ya karɓa shi kenan sun san sun gama da wannan. Su tura mar kuɗi, in ya karɓa shi kenan sun gama da shi. Wani a tura mai bankekiyar mota, yana hawa mota yana yaƙi haƙura, in ya karɓa sun gama da shi. Duk dai abin da sun riƙa ma haka kenan. Idan baka karɓa ba sai amana Malam Ja'far, Allah ya gafarta masa. Idan baka karɓa ba sai a yi maka na Malam Albani. Wallahi ƙarya da gaskiya ba su haɗuwa wuri ɗaya, sai ɗaya dai kori ɗaya, amma ba su haɗuwa. Kamar yadda ka san bai yiwuwa a ce masallacin na akwai haske kuma akwai duhu, bai yiwuwa. A ce gari ya waye kuma ana cikin dare, bai yiwuwa. A ce kai wannan abun yana da zafi kuma yana da sanyi, bai yiwuwa. Diddani la yajtami'ani. Wannan aya inna Allah la yughayyiru ma biqaumin tana magana ne akan tarbiyyar zukata. Sai idan mun gyara zukatan mun zama mutanen kirki. To waye ke da nauyin gyara mutane a dunkule? Inda zaka ce in aje wannan tarbiyya a dunkule kawai, sai in ce ma mutum huɗu ke tarbiyya. Na farko uwa da uba. Nawa kenan? Ɗaya. Uwa da uba ɗaya kenan, aikin su ɗaya ne. Sai gari, unguwa kenan, unguwa, society ko mujtama, biyu kenan ko? Sai malamai ko malamin makaranta, nawa kenan? Uku. Sai gwamnati, huɗu. Wallahi duk wanda ya ƙi ba da nashi gefe cikin hudun nan, yadda ka ga bangon masallacin nan kusurwa nawa ne? Huɗu. Idan ba kusurwa ɗaya akwai gini? Sai kaga an samu rauni. A ce nan gurin famfare yake ba komi, sai kwano yana, to yana iya jan wani gefen azubi. Ana ganewa? Idan gwamnati ta ƙyale kowa ya iskance, malam, za a ga 'yan iska ƙungiya ƙungiya, yan ƙungiya asiri, yan ƙungiya kaza, yan ƙungiya kaza, ƙungiyar yan daudu, ƙungiyar yan kaza, duk ba shi ake da shi ba, saboda gwamnati bata taka rawa ba. Bal gwamnatoci ba su saka addini a matsayin abin da zai taimaki ƙasa a samu zaman lafiya ba. Kuma wallahi din, kamar yadda wasu malamai ke faɗi, duk wanda suka ce ba ruwansu da Allah, to Allah kuma ba ruwan shi da su. Ana gane wannan? Dole a maida addini a primary schools da secondary schools. Addini yana taka rawa sosai wajen gyaruwar zukata. Abu na biyu shine malamai. Idan malamai ba su dawo sun yi tarbiyya irin tarbiyyar manzan Allah ba, za a daɗe ba a gyaru ba. In dai shortcut za ka bi, shortcut kawai so kake nan da nan ka ci nasara, ba zai yiwu ba. Daga ciki idan iyaye ba su tsaya da wajibinsu ba, sannan makwabta, yadda iyayenmu da dattijo ɗaya na iya tarbiyyar unguwa, haka ne ko ba haka ba? In ya ce e e ne, in ya ce a'a a'a ne. Dattijo ɗaya ya isa da ɗan kowa. Amma yanzu ɗanka yana zagin makwabcinka, yana ce mai sa'idawa, baka tsawata wa ɗanka ba, shi ma ɗan makwabcinka yana ce maka sa'idawa, malam, za a taru 'ya'yan sun fi ƙarfinku. Eh? A lokacin ake sa'idawa ko? To mu je. Duk wanda ya ga tarbiyyar da baban shi ya mai bai iya ba, baban shi bai son shi, ya matsa shi a gona, ya matsa shi a koyon sana'a, ya matsa shi a karatu, duk da bai son shi, amma ya ɗora shi yau ya zama abin da ya zama. Malam, ya bar ɗansa ya yi abin da yake so, ya gani idan abin zai mashi kyau. Muna fahimta jama'a? Har yau da ake, ni ina faɗin wannan, da mu da iyayenmu ya fi kirki? Eh? Ina faɗin wannan, idan mun fi iyayenmu kirki, to bari in tambaye ka don Allah jama'a, a da kana zuwa ka tadda wuri an fito da abinci daga kowane gida, ko baka gani? Malam, sai a fito da abinci daga gida 20. Annabi Muhammad ya ce ba mai imani ba ne mutumin da ya kwana da ƙoshi makwabcinsa ya kwana da yunwa. Haka ne ko ba haka ba? Wannan ne iyayen mu ke aiki da shi, sai a fito da abinci. Wanda baya abinci a gidansa ba ya zauna ya ci, ya tashi cikin rufin asiri, sai ma ya zaɓi irin tuwon da zai ci. Haka ne ko ba haka ba? Amma yanzu ka shige da naka gida, na shige da nawa gida. Don Allah, mu da iyayenmu waye Ahlus sunna? Malam, ka bar ɗan gela wandan naka, ka bar gemun, ka bi abin da annabi ya faɗi a kyakkyawan hali. In dai za ka ɗan gela wando, ka ƙi bin annabi a nan, ka ƙi bin annabi a can, bai ba da fa'ida ba. Ana fahimta jama'a? Sai magana ba daɗi, amma haka take. Iyayenmu idan baƙo ya zo, a ce gidan wani an yi baƙo, sai ga abinci ya kai kala 30, duk makwabta sun kawo. Jama'a, muna gane wannan? Idan aka ce wani bai da lafiya, bai iya zuwa gona, sai a tara mutane a je a nome gonarsa, sai dai zo ya ga an nome gonarsa. Ba haka iyayenmu suke ba? Idan katanga wani kai, farkon zuwan izala, kai mu da ba mu da shekaru mun tadda wannan. Idan a ce wani gidan shi katanga ta faɗi, wallahi zuwa ake a tada mashi. In izalan ne suka canja ko izala ce ta canja?
Yan izala ne suka canja. Kuma mutum ko ɗan ɗariƙa ne, ƙungiyar izala za a je a gyara mashi katangan nan, a kyautata mashi, sai kaga ko da baya izala to ya rage ƙiyayya da izala. Aka ku zo kuna zagin mutane yan bid'a yan bid'a, dole a samu matsala. Ya kamata mu gyara ɗabi'unmu. An fahimci wannan ai? Tun da an ce ai tarbiyya, kar ka ɗauka magana da kake so zaka ji. In dai tarbiyya ce, yadda ka san maɗaci maganin shawara, in ana so a warke a shan, ba so a warke a ci gaba haka. Eh, Allah gyara zukatanmu. Allah bai canja mutane sai idan sun canja. Allah ta'ala ce wa qul madu, ku tsaya ku yi aiki tukuru, ku yi tarbiyya tukuru, fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Allah zai ga aikin ku, manzon Allah zai ga aikin ku, mu'mine za su gani. Allah ta'ala yake cewa ya ku masu imani, ku amsa kiran Allah da kiran manzon Allah idan suka kira ku zuwa ga abin da zai gyara zukatanku. Jama'a, tarbiyyar nan dole ce. Mu daina gudun zargi. Diyar makwabcinka kaga alamun tana bin maza ko tana abin da bai dace ba, wallahi ko da uwar yarinyan za ta ƙika, uban yarinyar zai ƙika, wajibinka amana ka kira shi ka gaya mai, wane eh, akwai abin da in ka gani a gidana ina so ka gaya mu saboda amana, ni ma in na gani a gidanka zan gaya maka. Yarinya kaza kaji kaji abin da ido na ga tana aikata ba daidai ba, don haka a sa ido a tsawata. Wannan shine musulunci ko ba shine musulunci ba? Shine zaman tare ko ba shine zaman tare ba? Amma wai yau kana tsoron matar makwabcinka kar ta zage ka, kai kana tsoron zagi ka koma gefe, ba shi dai kake aiki ba. Duk wanda ke tsoron zagi ba za a iya aiki da shi ba. Duk wanda ke tsoron zagi ba za a iya aiki da shi ba, ba ma'aikaci ba ne. Jama'a muna fahimta? Yaro makwabcin dan makwabcinka da kaga yayi askin yan iska, ka kira shi kamar nasiha, ka bashi kuɗin aski je aski. Ana ganewa? Ba shi kuɗin aski kamar nasiha, in ya ƙi ka bashi kashi. Jama'a ko kuna fahimta? Sai mutum ya kawo magana banza wai duka bai gyara yaro. Wa ya gaya maka? Casa shi ka gani. Wancan magana ce ta turawa, ba ruwanmu da bature. Ana ganewa ai? Nassin Qur'ani ya ce mutum ya sha giya a bashi kashi. Haka ne ko ba haka ba? In ya aikata zina a bashi kashi. Sai malam kai kafa Allah sani, a antum a'lamu amillah. Duk abin da bature zai faɗa maganar banza ce, sai dai in ta daidai da Qur'ani. Waɗannan 'yan boko da kake gani a yanzu su suke karfa wannan magana, ba a dukan yaro kaza kaza. In aka samu lalataccen malami shi ma sai ya tsaya yana tallata hajarsu. Su turawa ne, baƙaƙen turawa ne, bature ne da baƙar fata. Allah gyara zukatanmu. Mahimmancin tarbiyya yana daga cikin abin da za a kashe rayuwa ana yi, a kashe dukiya, a kashe lokaci. Duk wata da'awa ta kula da shi aljanibu tarbawi. Ai an gane abin da na karanta, ba sai na karanta bakin ba. Bangaren tarbiyya shi ya kamata a ba lokaci, shi ya kamata a ainihin yi da gaske. Fattarbiyatu ko wato tusahhihul aqaidu kenan ya kamata, tana inganta aqida, wa tu'ammiqul mafahim, tana sa fahimtar mutum ta yi zurfi, ya gane abin da ya kamata ya gane. Tarbiyya ce take dasa halayen ƙwarai a cikin zukata. Kuna ganewa? Idan mutane suka samu tarbiyya, alkali ya huta, to ba fitina. Amma yanzu kullum an daga shari'a saboda fitina ta yi yawa. Zamanin Umar ɗan Khattabi ba cewa ya yi resign daga alkali ba lokacin Abubakar na khalifa, ya ce kai ni wannan aiki na bari saboda babu shari'a, zuwa kawai nake in zauna ina karɓar albashi ba na aiki, saboda ba wanda ya kawo ƙara. Ba a huta ba. Mata ba ta kawo miji ƙara ba, miji bai kawo mata ba, makwabci bai kawo makwabci ba, ba wanda aka kawo. Yanzu mu za mu iya samun haka? Sai dai idan mun tashi tsaye. Wallahi jama'a sai mun yi da gaske. Wani lokaci na je gida bai kai wata 2 ba, aƙalla ya kai yaro 10 waɗanda na tilasta kai da na ga abin ya kai inda ya kai, kawai sai na aika a kira man mai aski ya zo da kilifa. Sai da yaro ya zo in zaunar da shi a mai aski. Ana fahimta ai? Ai sai labari ya bazu cewa na zo. Sa'idawa ko? Kowa shi ne ba. Tun ina ba wannan 100 200 je kai aski, na ce kai a kira mai aski na ya riƙa yi gabana. Duk wanda ya zo kai waye wannan, dan gidan waye wannan, ce zauna a ma aski. Aski haka haba mala. Jama'a kuna fahimta? Duk waɗannan dattijan da suke unguwar, ɗaya daga ciki mai ba da sallah, na ce mishi wai a matsayinka na wanda kake liman ko mai ba da sallah, a ce maka yanzu ɗanka ne da wannan askin, Gafata malam, ka san zamani ne. Ce a'a, kai ne ka lalace gafata malam. Eh, kai ne ka lalace. Yanzu kai baba zai ganka da wannan askin ya baka? Ga baba nan da rayuwarsa zai ganka da wannan askin, da ya baka da wannan askin kai ma da lalace zaka taso. Shi wannan yaron ka masa adalci? Wallahi yaran zamani ce a'a, ba zamani ba ne, mu ne. Nu'ibu zamana na wala aibu fina wa ma li zamanina min aibin siwana. Muna aibata zamaninmu kuma mu ne matsala, ba zamanin ba. Domin iyayenmu sun tsawata mana, mu mun ki tsawata wa 'ya'yanmu. Wa mutum ce maka wai yana son 'ya'ya, yana son 'ya'ya. Ka ga mutum ya kama ɗansa yana mulmula shi, yana mulmula shi, ka mai da shi ciki ka sake haifo shi. Haba jama'a, babu wanda bai san ɗan shi ko da dabba ce, amma ba shi ce ka ƙi ɗanka duniya ta yi mai ta so shi. Eh, in dai kana so ɗanka ya zama na ƙwarai, malam sai ka saba mashi, domin zuciya ta ginu ne akan san bin abin da ta ga dama. Mu je. Don haka ɗaya daga cikin magabata yake cewa la yazalu nasu bi khairin ko ma baqiya al-awwal hatta yata'allama al-akhir. Mutane ba za su gushe ba suna cikin alkhairi matuƙar da tijai sun rage, na farko suna nan ta yadda na baya za su koya. Ana ganewa? Matukar ana samun wanda za su nunar da daidai, a ɗauki daidan kuma a aikata, to al'amura za su yi kyau. Eh, wannan kamati ne, inna ma kamati daulatul islamiyya ala yadi murabbil awwal nabiyina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mu sani cewa gwamnatin farko da ta kafu ta musulunci a hannun wa ta kafu? A hannun manzan Allah. A hannun manzan. In aka ce gwamnatin musulunci, wasu mutane suna ta da hankalinsu kamar cewa wato an ce gwamnatin musulunci sai mutum ɗauka irin su Al-Shabab ake magana, irin su Boko Haram, irin su wannan 'yan ta'adda ne, 'yan iskan duniya. An fahimta ai? Kai ka san Shekau ai da gani ka san ɗan wiwi ne. Magana shi akwai addini cikinta? Da jin magana Shekau ka san ɗan wiwi ne, tantagaryen mashayi. Mai hankali bai wannan magana. Ana ganewa? Idan aka ce gwamnatin musulunci, ana nufin gwamnatin da ba za ta yadda da abin da yake saɓon Allah ba a zahiri. Na ji ba ku fahimce ni ba. A kafa wuri kamar nan gefe, a ce a kafa wurin shan giya a zahiri, manya suna shan giya suna fadawa kwata, yara suna koyon shan giya. To shi abin da musulunci bai da shi ba kenan. Amma har Saudiya ana shan giya a cikin ɗaki, shan giya kamana in dai baka fito ba ina ruwan da kai. Ba a zina a Saudiya? Ana zina mana, amma an bari an kafa gidan zina a fili. Jama'a ba san ko kun bayyanta ba. Ita shari'ar musulunci tana kamar war against indiscipline ne. Yanzu misali, daidai ne wani ya kunna taba a nan wurin, amma in ya koma toilet din shi ya sha taba shi, ina romu da shi, shi da ubangijinsa. Ko ba haka ba? Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa abin da Allah ya fi fushi da shi shine me? Bayyana sabo. Bayyana me? Sabo. Ana yin sabo a bayyane. Ita gwamnatin musulunci yau ko da kawo ka aka yi aka ce wane ya aikata zina ko wane ya yi kaza, gwamnatin musulunci kariya ma take baka, sai in ya zama dole sai a hukunta ka. Kuma ana hukunta ka ne don ka zama ladabi ga waninka. Ai bai wuce haka ba. Amma da an ce gwamnatin musulunci, duk wanda ya tashi sai ce yanke hannu, ko ba haka ba, datsa kafa, kashewa. Wannan shine gwamnatin musulunci? Baka san gwamnatin musulunci ba. Ashe wanda bai san gwamnatin musulunci ba ya kamata ya shiru ya san mai gwamnatin musulunci. Yanzu ba tsarin demokradiyya muke ba. Akwai ƙasar da ba sa demokradiyya, su kuma gurguzu suke yi, kamar irin su China da sauransu. Kuma su nasu laifi kaɗan za ka yi ma a kashe ka. Duk ba akwai wannan ba. Duk tsarin da ka ɗauka in dai ba tsarin da Allah ya saukar da kansa ba, ba zai yi daidai da ɗan adam ba. Domin shi Allah ne ya mutum, shi ya san dokar da ta dace da shi. Ana fahimta? Duk wanda zai kawo mutum ɗin ba zai shiryu ba, in dai da dubara ka ne ba zai shiryu ba, sai dai da dokokin Ubangiji. Jama'a kun fahimci magana? Gwamnatin musulunci ta farko ta kafu ne a hannun manzon Allah, a inda ya kafa makaranta a gidan Arkam Ibnu Abil Arkam, ɗaya daga cikin almajiransa, ya ba da gidansa ana yin islamiyya. Ana gane wannan? Wasu abubuwan zan tsallake su saboda lokaci, dan cimma wasu gaɓoɓi kafin lokaci ya yi, saboda mun riga mun fara a makare. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da Allah ya aiko shi, ya karkata aikinsa ne a wajen koyawa sahabbai ƙiyamun laili, yawan azumi, yawan karatun ƙur'ani.
Ko yau ka rungumi yawan sallah, za ka ga halinka yana canjawa. Ba ka iya algushu a kasuwa, ba ka iya muƙamun laili. Yana sallar dare kuma sallar saboda Allah. Da wuya ya zo yana murɗa kan famfo a gidan mai, da wuya ya ci kuɗin wani a kai shi police station, da wuya ya yi. Za ka samu da tsoron Allah. Duk mutumin da ke yawan azumi. To waɗannan gyaran hali su manzan Allah ya fara yi gawa ga sahabbansa. Bai ba su makami su yaƙi wani mutum ba, annabi bai yi haka ba. Jama'a kuna fahimta wannan? Wato ka san gaskiyar me ya faru. Annabi bai yi haka ba, duk da takalar shi da ake yi, sai mai da ainihin hankali a wajen tarbiyya. Misali faɗin Allah ta'ala, alam tara ilal ladina qila lahum kufu aydiyakum.
ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية.
Kufu aydiyakum wa aqimus salat. To jazakallahu khairan. Saboda yanayin lokaci za mu riƙa takaita abun. Wato Allah ta'ala ya ce baka ga waɗanda aka ce musu ku kame hannayenku, ku dai ku tsaye da sallah, ku ba da zakka. Kame hannaye daga me? Daga fada. Daga me? Daga fada. Duk mutumin da yake jingina musulunci da fada, to wallahi wannan mutum ya zalunci musulunci. Ana gane wannan ai. Ni kullum ina tambaya, idan ka ce su Shekau su ne musulmai, mu fa menene mu? Ko ba haka ba? Idan ka ce yau a zo a kama faɗa da gwamnati, ba shine abin da suke kira kai ba? Sojan da yake soja ƙanina ne, ƙaninka ne, wanka ne, wana ne, haka ne? Su za mu je mu yaƙa? Kuma me suka tsare maka? Suna ƙoƙarin tsare ranka da lafiyarka, sai ka ce a je a faɗa da su ɗagutu. Jama'a ko kuna fahimta? Ba shine abin da suka kawo ba? Sai ƙasa ta me? Sai ƙasa ta burkuci. Saboda sun saba da manhajin manzon Allah. Ba annabi kawai ana aiko shi ya ɗau makami tush tush ya fara faɗa, wallahi ba haka annabi ba. Duk wanda ya ɗauki wannan da'awa ya saba wa annabi, sun yi hannun riga da manzon Allah. Jama'a kuna fahimta? Ina son mu ɗauki asali ne. Nassin Qur'ani gashi an cewa annabi da sahabbansa su kame hannayensu, kasi me? Kasi rigima. Menene gabansu? Su tsaye da sallah. To Allah ta'ala ya fara farillanta wa manzansa sallan nafila kafin ya farillanta masa me? Farilla. Faɗin Allah ta'ala, ya ayyuhal muzammil qum al-laila illa qalila. Allah ya umarci manzo sallallahu alaihi wasallam ya tsaya tsayin daka ya sallar dare. Har kuma Allah ta'ala ya ce Allah yana sane da sallar dare da kake yi da wata jama'a cikin sahabbanka. Kenan farkon al'amari mai aka mai da hankali a kai? Ibada da imani. Ko yau nan ba masallaci ba ne, a samu yara su riƙa hadda Qur'ani suna kwana a masallacin nan. Ko da ke kila rufe masallaci ake, wallahu a'lam. Amma ya kamata masallaci matasa suna kwana cikin masallacin suna tafizul Qur'ani. Idan aka samu matashi 10 yana kwana masallaci yana haddace Qur'ani, yana haddace Qur'ani, yana sallar dare, malam sai kaga matasa 10 nan sun bambanta da saura. An fahimta ai? To kaji, ba fa na ce ba a kulle masallaci bai kawai ni kuma ya fassara ni. A'a, zamanin annabi ba a kulle masallaci gaskiya ne, kuma lokacin babu barayi masu sata a masallaci. Yanzu ko tunda akwai barayi dole a kulle masallaci. Saboda me? To hudasu linnasi ahkam bi qadari ba adathu min al-fujuri. Sai dai abin da muke cewa yaran da ke sallah suna hadda su zama su ne security a masallacin. Ana ganewa? Kuma ya zama duk abin da kuke jami'an tsaro suna sani. Liman ya sanar da jami'an tsaro na area cewa muna da yaranmu na cikinmu, 'ya'yanmu ne suna kwana masallaci suna hadda Qur'ani. An fahimci wannan ai, da izinin mu suke mun sani. In an ga abin da ba daidai ba a tuntuɓe mu, muna aiki tare da jami'an tsaro. Kaga shikenan an san abin da ake, wannan ba matsala ba ne. Su kwana suna karatu su cikin harabar masallaci, mai jin fitsari yayi ya dawo ci gaba da karatu, wanda ya gaji da karatu ya dan yi bacci, don dan adam dole sai da bacci din. Ban san ko kun fahimci me nake faɗi ba. Wannan za a iya yi. Idan wani mutum ya shigo bako zai kwana a masallacin, nan take su ba da sanarwa cewa bako ya shigo ba mu san shi ba, sai a gaya wa jami'an tsaro, sai a ɗauki mataki.
Jama'a, muna fahimta wannan, tunda wani zamani ne murɗaɗɗe ake cikinsa, amma bai yiwa a garken masallaci. Ya nuna cewa kowa ya je kwanta kenan. Islamiyoyinmu ya kamata yara suna kwana suna karatun Qur'ani. Da haka annabi ya tarbiyyar sahabbansa a gidan Arqam Ibnu Abil Arqam. Hatta gwamnatin da aka kafa a Madina, asalinta a Makka ce, amma a Madina ne natijan ta fita. Ana ganewa ai? A Makka aka yi aikin, a ina natija ta fita? A Madina. Kuma don Allah ka je ka bi tarihin musulunci, ka karanta Albidaya wa Nihaya da sauran littafin musulunci, za ka gane cewa duk wanda ya kawo fitina, wallahi ba manzan Allah yake bi ba. Kuma za ka samu wani ne ya sa shi ɗan dakon aƙida, wato abin ɗin wasu mutane ne, don ya saba manhajin manzan Allah. Daga cikin abin da ake wa mutane shine, inda karatu zai kai mu, fahimtar da mutane kafin a yaƙe su, fahimtar da mutane in ma yaƙan ne kafin a yaƙe su. Duk wannan da karatu zai kai mu. Qala al-Imam Malik, wanda suke bi na za a gana je layin ƙarshe, tsallake nake yi. Imam Malik yake cewa lan yusliha akhir hadhihi al-umma illa bima salaha awwalaha. Ba abin da zai gyara mutanen yau ya tarbiyya su sai abin da ya tarbiyyar na farko: sallah, karatun Alkur'ani, yawan azumi, yawan zikiri. Ba shi ya gyara mutanen farko ba, shi zai gyara mu. Duk mutumin da ya rungumo ta ibada yana yi, zuciyar shi za ta gyaru. Zuciyar shi za ta yi me? Za ta gyaru. Idan mutum ya rungumi ibada daga cikin ibadoji yana yi, zuciyar shi za ta gyaru, domin inna salata tanha anil fashai wal munkar. To kaji, yanzu ƙarshe za ka samu ire-iren su Shekau ko sallah ba su yi. Ana ganewa? Za ka samu sallah ta kirki ba su yi, sai dai shan jinin mutane. Abin da za ka samu kenan. Shi yasa na taɓa yin wannan bayani, wani yake ya za a ce haka? Na ce an ce haka. Usama bin Laden da ire-irensa ba su taimaki musulunci ba ko kusa. Ana ganewa? Ba su taimaki musulunci ba. Abinda suka nuna wa duniya, musulunci addinin faɗa ne. Su tono faɗa zuwa ta kashe farin kaya, su je su kai ma waɗancan hari. Shin wannan kuɗin da Usama ya kashe a yaƙe-yaƙe da Turawa, wallahi da ya zuba kuɗin an gina makarantu, tun da ɗan gidan masu kuɗi ne, da ya zuba kuɗin an gina makarantu, malam, da ba ƙaramin mahaddata da masu imani za a ƙyanƙyashe ba, kuma cikin ruwan sanyi a Turai ɗin ma. Da a ce kuɗin da Usama ya kashe a wajen yaƙe-yaƙen banza, ya zuba kuɗin a ta gina makarantu a Turai ana koyar da hadda Ƙur'ani, yanzu ba inda ake musulunta irin Turai. Ana ganewa? Ba inda ake musulunta irin Turai. A ce ka gina makaranta kyauta, malamai kyauta, komi karatu za a yi. Sai ba su yi haka ba, ba su yi da'awa da kuɗin ba, sai suka tono faɗa. Usama malami ne, dan boko ne, injiniya, dan boko kuma yana ruwan shi da malinta? Ko an ce maka malinta boko ce? A matsayin shi na injiniya muna girmama shi, injiniya ne, amma ba zai tono mana faɗa ba. Me fa'idar da suka bayar? Ba fa'idar da suka bamu. Dalilin su ma abubuwa da yawa na musulunci ya tsaya, sai dai in baka bibiya baka sani ba. Akwai abubuwa da aka datse wanda musulunci ke amfana. Ana aiko da albashin malamai daga ƙasashe musulmi masu ƙarfi, sai wannan me ake cewa super power ɗin nan, ko world power ne ko menene, suka ce sun dakatar, kuma ya dakata saboda suke da ƙarfi. Eh, manyan duniya ko suka ce a bari. Gaba muka yi ko baya muka yi? Jama'a, in za ka tono faɗa, ka tabbata ka shirya wa faɗan za ka iya. Idan ba za ka iya fa, ka bashi. Ai annabi ya zo ya tadda gwamnatin kafirci a Makka, faɗa ya da su, da ya ba a hankali bai zo ya ƙwace garin ba? Ba ai haka ba? Da ya ba a hankali, kai ba za ka bi tsarin da annabi ya a hankali. Annabi shekara 23 ya yi yana aiki, kai kuma so kake yau yau a watan nan ma kowa ya zama musulmi ko ka kashe shi. Haka ake yi. Yanzu misali, ba an kashe Osama bin Laden ba? Ba a ɓoyo aka kashe shi ba? Me ya fa'idar da ya samu? Ka ɗauko Osama bin Laden in kana so gane magana ta, ka ɗauko Dr. Zakir. Wa ya amfani musulunci? Fi sabilillahi. Kuɗin da su Dr. Zakir suke kashe wajen kama hall ɗin da za a wa'azin fa biya suke, su biya kuɗin security, su biya kuɗin wurin zama, Su ba mutane ruwan sha, su kira ku, ku zo ku yi musu tambaya ta wulakanci da izgili, su ba ku ansa. Mutum biyu, biyar, 10 su musulunta. Malam, yau Dr. Zakir ya kai gashin kansa ba sauran bakin gashi. Shi kansa bai san adadin mutanen da ya musuluntar ba, Zakir Naik. Wanda shi kansa malamin nasa na South Africa, wa yake abin da Ahmad Deedat ya ce a cikin shekara 4 ka cimma abin da shekara 40 ban cimma shi ba. Don malamin kirki bai hasada da almajirinsa. Uba na so ɗansa ya taso ya fi shi, malami na so almajirinsa ya fi shi. In kaga malami na so ya danna almajirinsa, malam ba Ahlus sunna ba ne. Eh, ba sunna yake yi ba. Duk malamin sunna yana so almajirin shi ya fi shi. Uba na ƙwarai yana so ɗan shi ya fi shi, ba ya tsaya inda ya tsaya ba, ai ba a ci gaba ba. To yau wannan Zakir Naik amfaninsa ga musulunci, malam, ba kaɗan ba ne. In banda ma ana takura masa a ƙasar da yake, malam, da yanzu ya cinye ƙasar. Don Allah, wannan ya kamata a yi ko yaƙi? Zakir Naik mutum nawa ya kashe? Mutum nawa ya harba? Mutum nawa ya zaga? Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Wannan shine da'awan manzon Allah. In dai kai mabi manzon Allah ne, ka bi hanyar da ya bi na fahimtar da mutane su gane. Amma in ka je ka tono faɗa, don Allah ka kai shi gidanka, ka karata da shi can ka kare. Yanzu a Afghanistan farin kaya wanda bai je bai gani ba nawa aka kashe, da wanda aka yi mafyaɗe, duk haƙƙinsa na wuyan waɗannan da suka tono faɗa. An wa mata fyaɗe domin su suka tono kafirai suka shigo ƙasar suka yi ɓarna. Ana gane wannan ai barnar da ka sani kawai ta ka sani. Yanzu wa'annan turawan sun wa mata cikkuna, an haifi 'ya'yan zina. Gaba aka yi ko baya? Ina amfaninsa? Ana ce mutane su bi tsarin usulubi a karantar da mutane addini, a ce a dole kawai Allahu akbar, an shari'a musulunci, Allahu akbar. To da aka yi me kai suka yi? Ka gaya mu wanda ya kafa shari'a da ƙarfi kuma ya samu ma nasara. Ana bi ne a hankali. Allah ya ba mu iko mu gyara. Ya za a yi a samar da jilin muslimun, a samar da generation mai kyau? In aka ce generation musulmi, nan duk ba musulmi ba ne mu. Ba abin da ake so a nunar ba kenan. Me ake so a nunar a nan? Wato generation da yake bin musulunci sau da kafa, ba ire-irenmu masu bin ra'ayinmu ba. Ku yi haƙuri, amma gaskiya kenan. Ana ganewa? Mu uzaminmu inda za a ɗauko ƙur'ani za a ga yayi nan gurin, mu ma mun yi nan. Masu ƙoƙarin cikin mu su ne masu musabaka da ƙur'ani. Yana musabaka ba shi kujeran Makka, wancan yana tana yi a bata zanin abin nan, wani a bashi tibin kallo. Masu ƙoƙari da wannan cikin mu, masu ƙoƙarin cikin mu su ne masu tahajjudi da ƙur'ani. Amma in aka ɗauko ƙur'ani aka ɗora shi a mizanin aiki, to za ka ga yayi nan wurin, mun yi nan wurin. Eh, inda da lokaci insha Allahu zan kawo mana misali sama da aya 50 wanda ba ma aiki da ita. Sama da 50 ba ruwanmu da aiki da ita. Mutum nawa ne idan ya tashi sakin matarsa sai ya bari ta gama jini ya sake ta cikin jini, kamar yadda Allah ya umarni? Da ran shi ya ɓaci kawai, na sake ki, yadda ka san wata igiya, ko ba haka ba? Mutum nawa ne wanda sai ya bari matar shi ta gama al'ada kuma bai taba ta ba? Fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda, ya bi wannan ka'ida. Mutum nawa ne in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu? Da ba mu zauna lafiya ba, amma muna yi. Illa nadir, wan nadiru la yuqas. Ana gane wannan ai. La tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Wannan doka wa aka famawa? Musulmi. Mutum nawa yake bi? Ƙato za ka gani tsakiyar gida, wanda yake da imani, ƙato tsakiyar gida cikin matan mutane, wai salamu alaikum. Bayan ka riga ka shiga gida, sallama me za ka, me amfanin sallamar taka? Me matar da take tsirara ka riga ka ganta tsirara, wanda bata shirya ba ka ga bai da amfani. Kawai kai shiru ka kai sallama, kawai ya zama cikakken dan tawaye. Ko ba shi ba ne? Fa in lam tajidu fiha ahadan fala tadkhuluha ta yu'zana lakum. Kai mala, idan aka kama zakulo ayoyin da ba mu aiki da su, sai ga wannan Qur'anin wai mu aka saukan mashi kuwa? Eh, da mu ake magana.
La ta'kulu riba adhafa mudhafa, ko ba haka Allah ya ce ba? Nan mutum ne bai da account a bankin riba? Ni dai ina da shi a bankin riba. Eh, wai dan fara da kaina. A bankin riba irin su Eco da Taj da duk dai ɗaya ne. Duk ƙarya ce wanda za kawo Jaiz su Taj da sunan musu, duk dai ƙarya ce, an raɓe ne da musuluncin kawai a cimma wani abu, amma ba wani musulunci. Ina fatan ba wani musulunci. Yanzu aka ce musulunci ne, da wani malami da wani malami suka kafa shi? Ko musulunci na zuwa wajen wanda bai san shi ba? Don Allah, da wani malam da wani malam suka kafa shi? Dan dai in musulunci ake magana, malamai suka san musulunci. Haka ne ko ba haka ba? To mu ɗauki na kafaran nan duk mun shiga. Don Allah, nan ba za mu iya cire kuɗinmu daga bankin kafirai ba don mu yi zuciya mu ce mun bari? Za mu iya ko ba za mu iya ba? Muna da yawa ko ba mu da yawa? Akwai abin da ba mu da shi cikinmu yanzu? Akwai wanda muna da wanda suka karanta banki ko ba mu da su? Muna da su. Har yanzu lalura ce? Ba lalura ba ce, lalacewa ce. Ana fahimta? Ba lalura muke ciki ba, lalacewa ce. Ba mu ga daman gyarawa ba ne. Amma musulmin Najeriya mun wuce batun lalura, don akalla musulmin Najeriya sun fi miliyan 120. A cikin miliyan 200 mun fi miliyan 120. Don Allah, wani uzuri gare mu? Wani arziki ne ba mu da shi? Jama'a, ana gane wannan? Inda Allah ya ce kada mu ci riba, wasu ba Allah shiga bata malam, wannan bashin da ake karɓa na gwamnati amma da ruwa na iya karɓa. Wato kana so kai ka mori kuɗi ne baka fatawa in shiga wuta ko? In ka gana ma ka karɓa, matsalar ka ce, ko ba ka ba? Ka karɓa abinka ka sha wutarka a ƙwarai kuwa. Jama'a, ko muna fahimta wannan? Wani da kaga waye shi ya manta da kai fa, da kaga waye shi buƙatar ka ta taso, ko an mai mutuwa ko ya shiga wani lungun ya kasa fita, ina so ka fidda shi, iyakar ta kenan. Eh, amma waya a wai dole sai mutum ya ci bashi. Kuma wallahi na faɗi wannan a karatu da yawa, ina maimaitawa, duk wanda ya karɓi bashin gwamnati na COVID-19 ko nawa ne, in dai bashi ne ba kyauta suka baka ba, wallahi sai ka biya a filin alkiyama. Duk wanda ya karɓi kuɗin gwamnati sai ya biya a filin alkiyama. Za a yi maka ciko kake ja ko? A je lahira a yi maka cikon, ka je ka karɓi kuɗin mutane. Ko ba haka mutum ke cewa ba? Kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce duk wanda ya karɓi bashi ba da niyyar biya ba ɓarawo ne. Ko ba haka annabi ya ce ba? In dai ba da niyyar biya ka karɓa ba, to ɓarawo ne kai. Malam, an ce kan mu ci riba, mun ci. Ko ba haka ba? Kai, duk abin da aka hana mu, ni ban ma dai ga abin da muka hannu ba, sai abin da ya daidai. Dama aure ko Allah bai ce ku aure bai zami don buƙatar gaban mu. Wannan babu buƙatar ubanni. Eh, da aka ce mai aure ba a ce mai adalci ba, sai muka yi aure muka bar adalcin. Wani zai ce a ni na huta, matata ɗaya, ka gani magana adalci ne, ita ɗaya cewa kai ka cuce ta. Eh, mata ɗaya. Ai malam, masu mata ɗaya, Allah ta'ala ya ba ku iko ku fita daga wannan kunci. A ce mata kaɗai malam, ai irin wannan zamanin malam, ko 'yan gudun hijirar nan da sauransu ka taimaka. Akwai wanda take nema a rufa juna asiri, sai ka je a taro a rufa juna asiri. Aka zauna da mata ɗaya dan dai gudun ka a ce kai ba adali ba ne, to ɗaya kana mata adalci, kana zuwa kana shan shayi da kwai, kana bata karta kafara. Allah ya gyara zukatanmu. Ai rashin adalcin ɓangare ɓangare ne. Wallahi jama'a, kuna ganin wannan kama abu da sauƙi, alƙur'anin nan kaɗan ne muke aiki da shi. Bal dalilin ma shigan mu fitintunu rashin aiki da alƙur'ani. Akwai muhadara, ban san ko ku nemowa ba, akan hajirul qur'an, ƙauracewa alƙur'ani, ƙauracewa alƙur'ani. Ƙur'ani ya koma, Allah bai saukar da ƙur'ani don a yi musabaka ba. Ba laifi kai musabaka ka dan ka ƙara kanka ƙwarin gwiwa, amma ba don haka Allah ya saukar da ƙur'ani ba. Bai saukar da shi don tahajjudi ba, ya saukar da shi don mu yi aiki da shi. Shine primary assignment. Babban abu shine mu yi aiki da ƙur'ani. Dalilin saukar da ƙur'ani kenan, mu karanta shi, mu san me aka ce mu yi aiki da shi. Amma in muka mai da ƙur'ani wani gefen da ba na ya sauka ba, bai mana rana ba. Malam, waɗannan kalmomi na san ba daɗin su ake ji ba. Idan ana so a samar da al'umma ta ƙwarayya za a yi?
Aka tambayi ɗaya daga cikin malaman musulunci, kaifa ya tasawwaru hukumin islamiyyin rashid, ya yake ganin za a samar da gwamnatin musulunci shiryayya? Ya ce hanya biyu ce, ko dai imani ya shiga zuciyar 'yan gwamnati su bi Allah su yi shari'ar musulunci, ko gwamnati ta dawo hannun masu imani. Na hanya biyu ce rak inda ana so a yi shari'a. Na farko yake cewa in ma an yanta ilal imanu ila qulubil hakimina, ko dai imani ya tashi kamar tsuntsu ya shiga cikin zuciyar mahukunta, shugabanni kenan ko? Eh, yanzu don Allah ƙasar nan Najeriya a yau, ai kaga wanda aka zaɓa ana ganin shi ne kamar wani amirul mu'minina, ko ba haka ake kallon shi ba? Aka zaɓe shi. Lokacin da aka zaɓe shi ya ake kallon sa? Wani amirul muminina, ko ba haka ba? Wani ma yana ganin cewa daga ya karɓi ƙasar nan matsalar mu ta wuce. Haka ne? Duk haka muka yi ta faɗa a mimbarinmu, amma mun yi kuskure, Allah ya fi mana. Ibarar da muka yi ta amfani da ita ba daidai ba ce, kuma ni wallahi ban jin kunya na yi kuskure in ce na yi kuskure. Eh, ban jin kunya in faɗi haka. Wallahi mun yi kuskure. Na farko dai mu ba Allah zaɓi ba. An fahimci wannan. Na biyu kuma mun wa mutum zaton da ba mai yin wannan aikin sai Allah. Abu na uku, jama'a, da mutum zai zaɓi mahaifinsa ko malaminsa a tsarin demokuraɗiyya, ba za a yi wata 6 ba sai ka fara zaginsa, saboda tsarin ne haka. Mutane za su shiga ciki suna cin kaji, masu gadin suna tsaye da yunwa. Mugun tsari kenan, saboda su ba sunansa a cikin cin kaji. Wato jama'a muna ganewa kenan. Kar ku ce yanzu ina nema masa uzuri. A ban nema masa uzuri, dan na san ban iya kare shi a gaban Allah, ban iya kare shi. Kuma masu karewa, wallahi ranar tashin alkiyama za a ba ku dama ku kare shi in za ku iya. Bai da inda za a kare shi, ɗayan biyu ne, in baka iyawa ka sauka. Dan bature abu ɗaya za a yi kyas ka ga ya rubuta ce ya sauka a mulki. Wanda ma bai san Allah ba kuma ba tsoron Allah yake ba, amma yana tsoron abun kunyar duniya, to bare wanda yake kuma na lahira, kuma ya san lahira. Jama'a, ya kake ganin imani zai tashi shiga zuciyar waɗannan rana ɗaya? Zai yiwu rana ɗaya kawai ce duk sun zama muminai, su zo su zauna a majalisa, to yau mun zauna ne muna so a dawo a bi Allah, a daina karɓar Ghana must go, a daina karɓa ta ƙarƙashin tebiri? Zai yiwu? To idan wannan hanya ba za ta yiwu ba, ga ɗayar, to a waye gari gwamnatin ta dawo hannun muminai. Yaya? Eh, a ce shugaban majalisa wani shehin malami ne. An bai da kuma wannan abin ni dan zage-zage ka ko suka ka, ko da malami zai zama shugaban kasa, ina gaya maka mun daɗe ban fara zagin sa wata 6, mu za mu koma zagin sa, saboda tsarin ba zai ba shi dama ya abin da yake so yi ba. Tsarin ne, duk wanda ka gani, duk wani aiki yana da dokokinsa. Aikin soja akwai dokokinsa, aikin ɗan sanda akwai dokokinsa, siyasa akwai dokoki, duk ba akwai dokoki ba? To ba za ka fita daga wannan dokar kai ra'ayinka ba, ko da kana so ka kawo gyara kai. Yanzu shi wannan shugaban ƙasan ya iya kawai kamar mutum ne da ka san abin da ka ɗora yaro a kan po, sai dai ita ji kai, ba abu da zai iya. Yana nan ita kaje shi, sai ka zo ka ɗauke shi. Sai ran da ya sauka zai da na sani da bai je ba. Ana fahimta jama'a? Saboda me ya iya yi yanzu, me ya iya gyarawa? Sai dai son zuciya. Abubuwa lalacewa suke, mugun lalacewa. Abinci babu wanda bai linka kuɗinsa sau uku ba. Kai, yanzu ban san wani abin da bai linka kuɗinsa ya kai sau uku ba. Mutumin da ya ce in an saida maka man fetur ₦50 an cuce ka, hakuka yake yi. To sai gashi ya ce zai saida 340. Ɗayan biyu, ko dai wancan kukan ƙarya yi, ana ganewa ai da akwai kukan ƙarya, ko yaudara ce, ko abin ya fi ƙarfinsa. Jama'a kuna fahimta wannan magana da malamin nan ya kawo? Ko dai a wayi gari gwamnati ta dawo hannun masu imani, ko kuma a wayi gari su masu mulkin su zama masu imani. Malam, ka kalli ɓannar da mutum ɗaya da ya burkuce a mahukuntan Saudiya, waye yaron nan bai bata masa rai? Eh, shi kaɗai ne fa ya burkuce, ba gidan ba ne, amma da yake yana da fawa Da ya lalace abin duk gwamnatin ta lalace yanzu. Yadda ba a yi da yanzu duk ana yi. Ana fahimta jama'a? Waɗanda suka ce suna hukunci da Ƙur'ani kenan fa. Ina ga wanda yake hukunci da littafin da bai da kan gado, sakin layi da kama layi. Eh? Wannan demokaradiyyar da kake gani bala'i ce. Shi yasa in ka karanta Jewish conspiracy suka ce political freedom is an idea but not a fact. It's just an idea, not a fact. So this idea one must know how to apply whenever it appears necessary. Kawai in ka ji mutum yana cewa a ba da yanci, a yi adalci, ba shi ke kan kujera ba. Sharabanka da ka ji shugaban kasa ce a ba da yanci, a yi adalci, ya riga ya wuce wurin shi. Da gwamnoni, in ka ji mutum na hauragiya, ba shi ke kan kujera ba. Haka uwayen gidan suka faɗa a cikin wancan littafi. Idan ka karanta littafin Mushkilatu Da'awa wa Da'iya na Fatahiyya Khan, ka ji maganan da yake yi, yake cewa democracy is a Greek word meaning the sovereignty of the people in a democratic state. It makes the people the source of authority. They are the ones who make the laws and formulate the constitution. They are the ones who make the laws and formulate the constitution. Wato a demokaradiyya mutane su ne allolin kansu, masu kafawa kansu tsari na doka. Ya ce, but in Islam the people are governed by a system which was revealed, which they cannot modify or replace, whatever the condition may be. We are the ones to change, not the system. Mu ne za mu gyaru. An fahimta ai? Wallahi ko yanzu muka gyaru, rayuwa sai ta fi mana daɗi. Yanzu san zuciya wasu mutane fa, idan za ka Kaduna nan sai ka yi azkaru har wanda ka manta ya ka tuno shi. Wasu ɗai san zuciya ne fa na ɗaiɗaikun mutane sun hana duniya zaman lafiya. Matsalar mu ne matsalar. Ana gane wannan? Shi yasa in aka samu mutanen banza, Ƙur'ani yana da solution na kowane problem, kowace matsala. Da an samu mutanen wofi, sai ka ɗauko wata aya Alƙur'ani ka aje, za ta yi maka maganin matsalar. Wallahi, wallahi azim, wa'annan bandit da za a kama ƙwara ɗaya, biyu, uku, a yi musu hukuncin Allah, insha Allahu sai kaga abun an daina, saboda ƙarfin hukuncin Allah. Kuma hukuncin Allah bai da wuya, abu ne mai sauƙi. Inna ma jaza'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqattal. Allah ya ce wanda suke haka a kashe su, aw yusallabu, ko a tsire su, aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf, a yanke hannu ɗaya kafa ɗaya. Yanzu mutum hannu ɗaya kafa ɗaya ya sake harbin wani? Ba ya koma almajiri ba? Ko ba a wuce wurin ba? Sauƙin hukunci kenan. Sai aka ce na Allah bai iya ba, kai kuma nakan bai bullewa. To zai za a yi? Waɗanda suka kawo abin ba suna gaya maka inda aka sa gaba. Sannan tsarin shugabanci, yanzu shugaban ƙasa ba ya da ikon zartar da wani abu a ƙasarsa sai da izinin 'yan majalisa. Haka nan matsala ce. Mu a musulunci shugaba shine wuka, shine nama. An gane ai? Shugaba mu a musulunci, tsarin musulunci babu wani turmi uku ko ake murhu uku ko murhu nawa ne? Uku. Mu murhu ɗaya ne, a a ne, a a a a. Tsarin musulunci kenan. The leader in Islam possesses full authority to direct the affairs of the ummah. Ce aya ko a bari. Amma a wannan tsarin a ci kwaikwaye yake, wallahi bai isa ba, sai dai mu ta zagin sa. Muna ɗan rage masa zunubi, shi ma na rage mana namu. Eh, to shi ne. Eh? Yawa. To shi dai ya dai cutar da mu dan bai da uzuri. Ɗayan biyu, ko dai ya sauka ko ya gyara. Mu kuma ba wani uzurin zagin shi amma da shi kawai ra'ayinmu ne mu ma. Eh, jama'a ana fahimta? Allah ya gyara zukatanmu. Abubuwan suna da yawa, amma saboda lokaci, wato ko da abin nan ɗin kai ɗin zan iya faɗi, ban san ko muna da sauran ɗan lokaci ba. Ya za a yi a samar da me ake cewa generation musulmi mai imani? An gane ai? Yanzu wannan generation ɗin A ce maka wane ne baya ha'inci? Wanda baya ha'inci. Yanzu a ce maka wanda ba a cikin mutum 100, ka fitar da waɗanda suke ha'inci da waɗanda ba su ha'inci, wane zai fi maka sauƙin fitarwa? Eh? Sai dai kawai ka ɗan tsunto wanda ba su ha'incin ƙwara ɗaya ko biyu zuwa biyar, sauran kawai duka bigi. Kuma wannan ha'incin da kake gani yana samuwa tun daga kan liman da ladan da na'ibi da malami. A yi da kai za a yi islamiyya ƙarfe 8 ka ƙi zuwa. Kaga wannan ha'inci ne. Sai radda ka ga dama, radda ka ga dama wa mutum saboda ha'inci da rashin sanin girman Allah, wai malamin islamiyya ya tafi ɗaura aure ya bar islamiyya ko ya tafi jana'iza. Kai, wannan akwai da rashin hankali. A ƙwarai kuwa, ba a yi haƙuri, ina son in nuna maka inda ha'inci ya fito ne. Tsarin islamiyya da mutane suka ɗora maka koyar da 'ya'yansu daga 8 zuwa 6 ko daga 8 zuwa 12, wajibi ne ko ba wajibinka ba ne? Zuwa jana'iza fa fardu kifaya ne. Idan wasu sun ɗauka sakata anil baƙi na, kai kana cikin baƙi na. Kana ganewa? Ɗaura aure fardu kifaya ne, hasali ma bai daga cikin addini zuwa ɗaura aure. Sai ka bar islamiyya ka tafi ɗaura auren abokinka. Malam, in dai kana zuwa ɗaura aure ba za ka taɓa zama malami addini ba. Duk inda ɗaura aure ta so ka je, duk inda ɗaura aure ba za ka tsaya kai addini ba. Amma abin ba zai baka daɗi ba. Eh, dama ni ban zauna nan dan ka ji daɗi ba. Tun da ka ga na fara da malamin islamiyya, matsayina na malamin islamiyya, sai malam ka san na dawo kanka ka ba za ka ji daɗi ba. Kun fahimci maganar? To wannan fa haka ake yi. Liman yana da masallaci biyu a garin nan ko uku. Ya ruga can ibada sallah, ya ruga can ibada sallah, ko yana da karɓa albashi. Ko mutum bai iya sallah ba kuma ya ci gaba da mutane limanci, wanda annabi ya ce sallah shi ba ta wuce makogwaransa. Idan ban iya ba dole ne? Ai akwai aiki da yawa, dole sai na yi liman? Dole ne? Sai in bari. Jama'a kuna fahimta? An ɗauke ka aikin gwamnati ƙarfe 8 zuwa 4, sai ka je 11, sai ka taso 3 ka gudu. Wanda ba ha'inci ba ne? Malam, in kana bibiya cikinmu, maha'inta a cikinmu kusan su ne kaso 90 ko 95. Ana fahimta? To in ko haka muke, to yanzu ya za a yi a kau da mu a kawo su, ko kuma a gyara mu? Wane zai fi sauƙi? Eh? A kau da mu ko a gyara mu? Wa za a ba gyaran? Mun ji dai da malami ilalace. Eh? Damejin hada masu ba mu addini, lil asafi shadid, hada masu ba mu addini. Matsala tana da girma ko? To yanzu ya za a yi a kau da mu ko a gyara mu? Don Allah a ba mu amsa kafin mu zagayo. Eh, ba wai a kashe mu ba, ban ce a kashe mu ba. Bi ma'ana yanzu dai yaron da ka haifa ɗan shekara 5 zuwa 7, idan ka ba shi naira 50 ya siyo ma abu a shago, malam sai ya siyo ma abin ya dawo ya ce, baba ka ga naira 10 nan tawa ce, na nemi ragi ne aka rage mun. Ya iya cutar baban shi. Malam duk yaron da ya cuci ubansa idan ya zama ɗan majalisa, ina son ku ba da amsa. Yaro tun yana ƙarami ya iya cutar ubansa, in ya zama ɗan majalisa za a ƙare. Ce baba nawa ake sai da wannan? Ce naira 10. Ya ce to gashi baba na siyo maka naira 8 aka siyo min, kaga naira 2 na. Wai na gwada maka yayi clean business. Yaro ƙarami ya iya kwangila da cuta. Malam in dai ba wasu yara aka haifa a wani ɗaki ba aka tara wanda ba su san halin mu ba bare su koya, malam abin da ake so a cimma zai wahala. Ana ganewa? Abin da ake so a cimmawa zai wahala. Cin hanci da rashawa. Yaya? Suwaye aka fi ce cin hanci da rashawa ba 'yan sanda ba? Tabbas haka ne. Alƙalai, malam baka san alƙali ba ne. Da ka san matattarar cin hanci da rashawa. Ana ganewa?
Ma'aikatan gwamnati, kai malam, in ma ana magana cin hanci da rashawa, ban san iya inda za ka kama ba. Ina ne ba a cin hanci da rashawa? Kai inda ka sani. Malam, in fa za a yi gyara abin, matsalar tana da yawa. Shi yasa ake so a samar da lafiyayyen gwamnati, domin gwamnati mai kyau tana taimakawa wajen gyaruwan halaye. Ana ganewa? Sai malami ya yi wa'azin shekara 20 ba a gyaru ba, dokar shugaba rana ɗaya ko ya shiga hankalinsa. Ƙarfin da Allah ya ba gwamnati. Allah ya gyara zukatanmu. Daga cikin abin da na so mu tattauna, haƙoƙin 'ya'ya akan iyaye, ta yadda mutum zai zaɓa wa ɗansa uwa ta gari, tun daga nan ake baro shiri. Daga ciki, ka zaɓa masa suna na ƙwarai wanda zai alfahari da shi. Uba ya tsaya ya kula da ɗansa. Kar ka haifi ɗa ka tura shi bara, ka ce kai ɗanka almajiri ne, ka kai shi karatun allo. Malam, za ka faɗi gaskiya ka faɗa, ka dai kai duniya ta ciyan maka. Ana ganewa? Wato duk magana na ɗauko, wallahi ba daɗi ta za ku ji ba. Ka gaya wa kanka gaskiya, duk wanda ya haifi ɗa ya ce ya kai shi karatun allo, to za mu yarda da shi, don karatun allo, ina faɗin wannan, babu hanya da ake samun haddar Ƙur'ani mai kyau kamar karatun allo. Ɗaya kenan ko? Kuma ba mutanen kirki irin waɗanda suke ba Alƙur'ani lokacin su, wallahi duk sun fi mu kirki. To ko ba wanda ya fi karatun Ƙur'ani irin masu karatun allon nan, saboda abin an mai da shi shine ma rayuwa gaba ɗaya. Wannan abu ne mai kyau. Amma inda ba mu yadda ba da abin da ya shafi matsalar karatun allo, muke da ja a wannan gefen. Duk wanda ya kawo ɗansa karatun allo, jama'a, ya aje wa ɗan abincin da zai ci da ruwan da zai sha da abin da zai wanka, sabulun wanka da na wanki da kayan sawa, ta yadda ba zai ɗau roba ko kwano je gidan wani ya ce allazi wahidun ba. Dama allazi wahidun mana, Allah ɗaya ne mana. Ai ba ka faɗi ba ka yake. Allah da yake shi kaɗai shi ya ce ka ce da ɗanka. Jama'a, kuna fahimta? To uba ya tsaya kula da ɗansa ta kowane gefe. Amma in dai za a ga yara suna yawo a titi, wasu yaran har 12 dare ba su je sun yi bacci ba. Haka ne ko? Wasu ma har gidan giya suke zuwa. Mu dai almajirai a garin nan har gidan giya, wasu ma har kwana suke yi. Wani ma ba a san inda yaron yake kwana ba. Wannan ba daidai ba ne. Muna fatar iyayenmu malaman da suke abin na karantar da makarantar allo su ƙoƙarin biyo hanya su ɗau mataki. Kuma wallahi ni ina faɗin wannan, duk lokacin da malamai na ɓangaren makarantar allo suka tashi za a yi gyara, ko in ce gyaran raki, to zan ba da gudunmuwa ta na lokaci da duk abin da nake iyawa. Amma ni a fahimta ta, lokaci ya wuce da wani zai yi bara. Babu dalilin wani ya ciyar maka da ɗa. Wannan gaba na so in tattauna ta, lokaci ne babu. Daga ciki, uba ya tsaya ya ciyar da gidansa, matarka da 'ya'yanka. Ita ma gaba ce mai zaman kanta da nasu mai magana a kai, wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai da ya ba da dama ga wata mata da ta ce mijinta marowaci ne, bai ba da abinci a wadace, gashi yana da shi amma bai ba da abinci. Annabi ya ce ki ɗiba, ko bai sani ba, ki cike da 'ya'yanki ku ci ku ƙoshi, amma banda ɓanna, banda siyarwa. Ko ba haka ba? Ashe in Annabi ya yarda a ɗebi abinci mutum bai sani ba a ci saboda bai ba da abinci ba, malam, ciyarwa ba ƙarama abu ne. To wanda ya ɗauki ɗansa ya kai wani wuri don wasu su ci da masa, wannan bai wa ɗansa adalci ba kuma bai wa kansa adalci ba. Daga ciki, ka koya wa ɗanka sanin dokokin shari'a da kuma tsare sallah da sauran abubuwan duk da ya kamata ya tsare. Abubuwan suna da yawa, ba mu zo da wuri ba, kuma na so mu tattauna gaɓoɓi, kuma wasu abubuwan ma suna buƙata a bi su daki daki. Amma tun da Allah ya sa 'yan uwa abokan da'awa duk suna nan a wannan gari, kuma ga wannan muhadara a rubuce, na san 'yan uwa za a je a yi nazarinta, a kalli abin da aka rubuta a ciki, kuma a bi a karewa 'yan uwa sharhi da bayani su gane. Saboda lokaci, insha Allah za mu tsaya a nan. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullah.